Amadu, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutawa daga shahararriyar marubuciyar wato Rufaida Umar Ibrahim ta rubuto muku shi. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah kuma su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar ƙarshe. Wannan littafi na Ahmadu labari ne na Ahmad. To, bari mu ji labarin Ahmad ɗin. Menene labarin nasa ya kunsa, kuma wani darasi za mu samu a cikin labarin Ahmadu? Don haka, sai ku kasance da ni a cikin littafin Rufaida Umar Ibrahim, littafin da ta yi wa laƙabi da Ahmadu. To magana ta gaskiya, Ahmadu nan bai yi daɗi ba, ina ma laifi Rufaida ki ce Ahmad. To ni dai zan yi abin da yake rubuce kamar yadda ta rubuta Ahmadu gare ku. Sunan littafinmu na yau kenan, Ahmadu, littafi na ɗaya. Don haka zan wuce cikin in gani wace wainar ake toyawa, yaya kuma labarin Ahmadu ya kasance, tunda iya saninmu dai mun san suna Ahmad babban suna ne, kuma suna ne na mutane na ƙwarai. To don haka Allah ya sa shi ma wannan Ahmad ɗin ya yiwo halin masu suna Ahmad ɗin. Amin, summa amin. Sai kun zo. Ina son ka. To, ita ce kalmar da na fi tsana a rayuwata, ba don komai ba saboda na ji ta ya fi sau nawa daga kuma baki kala-kala, daga bakin 'yan mata manyan mayaudara, manyan maciya amana. Ba su taɓa riƙe alƙawari. Daga kammala karatuna zuwa wannan lokacin shekara ɗaya kenan, amma na kasa samun mace wacce za ta so ni tsakani da Allah. To ƙorafi gare ku 'yan mata, kun ji tsokaci da bayanin da Ahmad ya yi a kanku. To ku me za ku iya cewa? Kuma kun ji kalmar da ya fi tsana, kalmar ina son ka. Ya kuma haɗu da manyan mata mayaudara. To gare ku sai ku yi ƙoƙarin wanke kanku. Ba don kyawun halitta na ba, na haɗu da 'yan mata kusan su 10 kenan a rayuwata, amma a taƙaice kenan, amma fa gaba ɗaya babu wadda take min so don Allah. Na rasa wannan dalilin. Ga shi ni dai ba wai mai kuɗi ba, asali ma ni ɗin na kasance maraya ne, mara uwa mara uba, sannan kuma na kasance ɗan riƙo a hannun wan mahaifina Alhaji Mudi. Cinyata na ji an dafa, na ɗago kaina ina mai duban wadda ya dafa ni, Badamasi ne na gani. Jikinsa ne ya yi sanyi ganin yadda gaba ɗaya yanayina ya canza. Na daure na ƙaƙalo murmushin dole na ce, au, ai na ɗauka ka wuce. Badamasi ya ƙura mini ido yana nazari na. Daga can kuma sai na ɗauke kaina. Wannan kallon fa malam? Ya sauke ajiyar zuciya yana mai girgiza kansa. Ina tsaye fa ka zo ka wuce ni, baka lura da ni ba, me yake faruwa ne? Yanzu yanzun nan muka rabu da kai kana cikin walwala, amma fa yanzu lokaci ɗaya har ka canza, me aka yi? Na share gumin da goshina take tarawa, na ɗago kafaɗata kaɗan, babu wani abu. Cin fuskan da aka saba yi mini ne kawai yau ma aka yi mini. Badamasi ya ɗan ja tsaki ya ce, Allah ya kyauta, gaskiya ya kamata kai ma ka yi aure ka huta, ka hutar wa ranka da zaman gidan nan tun kafin takaicin matan Alhaji ya karka. Na yi dariya ce, mutumi na kenan, kana tunanin auren shine kaɗai zai raba ni da gidan Alhaji sai ka ce wani mace? Ai bana jin zan daina zuwa gidan Alhaji ko da na yi aure ne. Inda ko aiki ba ni da shi, A hannu shine kake maganar wai na ya aure ban da sana'ar komai? To idan ma auren ne, ina na ga budurwar da zan aura? Badamasi ya harare ni tare da cewar, haba dai Ahmad, kai da 'yan mata suke bin ka domin ma ka ƙaunace su, ya za ka dinga faɗan haka? Kawai dai baka ga dama ba ne. Na girgiza kaina, ba haka ba ne, kai shaida ne, mata nawa suka yaudare ni a rayuwa. Kai kanka ka sani na tsani a ce muna soyayya da ke kuma kina kula wasu, bayan ni a wurina bana kula wasu. To kin ga a nan wurin fa ba za mu taɓa jituwa ba. Idan na yi miki gargaɗi ya fi sau uku baki ji ba, to magana ta gaskiya fa zan rabu da ke ne, domin tun a nan zan gane ba so na kike yi tsakani da Allah ba. Kai ka bar batun aure Badamasi, an taɓa yin aure babu sana'a ne? Idan na auro ta da me zan ciyar da iyalin nawa? Kai ba ma wannan ba fa, ni fa bana jin zan yi aure yanzu sai na samu aiki mai ƙwari, na gina muhallina. Na san za ka yi tunanin me yasa ba zan nemi aiki a ƙarƙashin Alhaji ba ko? Na yi ‘yar dariya mai ciwo na girgiza kaina, ina mai duban ƙasa. Tun kafin na kammala karatuna Alhaji ya so hakan. Koyaushe idan zai je ofis tare muke tafiya. Akan hakan ba ƙaramin rikici aka tafka a gidan ba tsakanin Yaya Usman, babban ɗan inna kuma ɗanta tilo ɗa namiji, babban ɗaga kuma Alhaji Mudi. Ya kasance mazaunin garin Lagos ne a yanzu. Da inna za su tafi da anti amarya, wai don me Alhaji zai ce ni zai ɗora akan harkokinsa? Haka Yaya Usman ya ta zuga su har su ma suka bijire masa. Ran Alhaji ya ɓaci ainun, shi kuma ya ce ba zai fasa ɗora ni a kan dukiyar ba. A ranar dai sai da ya mari Yaya Usman saboda jin zafin yadda yake shiga harkar mata kamar wani mace. Ka san dai dama ni da Usman ba mu jituwa tun muna yara, domin kishi yake da ni kamar me. Wannan ne ya sa ya ƙara ɓata ransu inna. Kai a wannan ranar fa sai da na yi kwanan wahala, domin a zaune na kwana. Ya Usman hana ni kwana ya yi a ɗakinsa. Sai da asuba ne Alhaji ya ganni. Ban so hakan ba, domin sai da ya ɓata wa Yaya Usman rai. Ya ce ya tattara kayansa ya koma Zaria inda yake karatu, kada ya kuma ƙara dawo masa gida tunda ba shi da mutunci. Da ƙyar dai Alhaji ya haƙura. A wannan ranar haka na wuni cikin azababben yunwa, babu wanda ya bani abinci. Zahara ce kaɗai take tausayi na. To abin da ya ɗaure mini kai, tashi ɗaya Alhaji ya sauya ya daina kiran mu mu tafi ofis. Kai ko da na shirya na zo bakin motar shi ma sai ya dakatar da ni, yana mai cewa na zauna na huta, na mai da hankali ga karatuna. Su kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Tun daga lokacin kuwa sai na daina shiga harkar duk wani abin da ya shafi kasuwancin Alhaji. Ka ji wannan labari da nake baka, wallahi ba da masu babu abin da nake so face na nemi na ƙashin kaina. Ba na so na dogara da cewa Alhaji ne zai mini, na fi so ni ma na nema da zafin nema na. Na tallafi kaina da ‘yan uwan mahaifina da na mahaifiyata masu ƙaunata ma duka. Wallahi na san inda Allah ya yi su masu arziki ba zan wahala ba. To duk cikinsu babu mai wadata kamar Alhaji. Shi yasa wasu suke mini kallon jin daɗi. Jin daɗi kawai nake yi a gidan Alhaji. Ɗaiɗaiku ne kaɗai suke da sanin irin zaman da nake yi da wahalan da nake sha a gidan. Ɗaiɗaikun ma mata ne, domin mazan ba su cika zuwa ba, zuwansu gidan Alhajin baya daɗi. Badamasi ya jinjina kansa ya ce, gaskiya ka yi tunani mai kyau, Ahmad. To amma yanzu abin da nake so, Allah dai ya taimake mu ya buɗa mana, kuma rayuwar mu ce ta zama wani irin yanayi abin tsoro. Ɗan uwa ba zai taimaki ɗan uwansa ba, ɗan uwa bai damu da ya kula da ɗan uwansa ba, ballantana kuma a kai ga ba da haƙƙin maƙotaka. To Allah ya sa dai mu dace, sai kuma haƙuri. Ahmad, komai na duniya mai wucewa ne. A daidai nan wayar Badamasi ta yi ƙaran shigowar saƙo, ya ɗauka yana dubawa, murmushi kawai ya yi sannan ya dube ni. Ni ma na yi masa murmushi. Sarkin soyayya.
Hala dai mutumiyar taka ce ko? Badamasi ya ɗan shafi kansa, eh to, me ya fi raina cin tsiren mata? Ya miƙe tsaye yana mai tura hannu ɗaya aljihu. Ya za ka raka ni ne koya? Insha Allahu, to bari na yi wanki kafin magariba. Nan da muka yi musabaha ya yi gaba, ni ma na nufi kanti don sayan omo. Na dage ina ta tiƙar wanki na, ina yi ina sauraron muryar shahararren mawaƙin nan, wato Alan Waƙa, a cikin waƙarsa ta Ummina. Ina son waƙarsa na Ummina. A duk lokacin da nake saurare sai dai na dinga tunowa da tawa uwar, duk da cewar ban san ta ba. Ta mutu tun ina rarrafe, amma fa na samu labarinta a wajen kakata wacce ta haife ta. Tana yawan labarta mini labarinta da irin soyayyar da Ummina ta nuna mini. Ba ta da buri da ya wuce ta ganni na girma. Allah sarki, Allah sarki, duniya kenan, kana naka Allah yana nashi. Yau gashi babu ran iyayena, ina rayuwa cikin wahala wadda koda da wasa na san ba zan ɗanɗane hakan ba inda dai suna da rai. Har waƙar sai da ta ƙare ma ban sani ba, sai maganar baba mai gadin gidan wani maƙocinmu ce ta katse ni. Sannu Amadu, wanki ake yi ne? Na miƙe daga durƙuson da na yi ina nishi da share gumin da ya taru mini, na dube shi. Wallahi baba, ka gama har na kusa ƙarewa, kayan Salihu ne ya yi datti sosai. Baba mai gadi ya yi ‘yar dariya ya ce, Allah sarki, kayan Salihu ai dole su yi dauɗa, yaro kuma, yaron da ba shi da aiki sai wasan ƙasa. Nan za ka gan shi ya fito yana zubawa a kan rigar nashi. Na yi dariya a lokacin da nake matsa rigar yara kenan. Ce yara fa kenan, ba su da wata matsala a rayuwarsu da ta sha musu kai. Su dai kawai su yi wasa kawai shine damuwarsu. Baba mai gadi ya jinjina kai. Kwarai kuwa, ai su yara haka suke, ba su da wata matsala. Rayuwarsu abin so ne da sha'awa. Na jinjina kaina, haka ne. Yanzu baba, a rayuwa za a iya samun manyan mutane waɗanda ba su da damuwa? Baba mai gadi ya yi dariya. Haba Amadu, a duniyan nan ai babu wanda zai rasa damuwa. Sai dai kawai na wani ya fi na wani. Wani yana da tawakkali da ɗaukar komai na rayuwa da sauƙi. Yana ɗaukar komai da zai faru da shi daga Allah ne, kuma yana yarda da ƙaddara kowace iri ce ta Ubangiji. Hakan kuma yana imani babu wanda ya isa ya masa komai ko ya hana shi face Ubangiji. Wanda bai yi imani ba kuwa koyaushe ba shi da kwanciyar hankali. Hakika Ubangiji yana son bayansa masu tawakkali waɗanda suke yarda da ƙaddara kowace iri ce, mai kyau ko mara kyau. Don haka Ahmadu, ina so kai ma ka ƙara nisar da kai, in ƙara nisar da kai da tunatar da kai muhimmancin haƙuri. Ina so ka ci gaba da haƙuri a duk inda ka tsinci kanka a ciki yanayin rayuwar da ka samu kanka. Insha Allahu, Allah yana tare da kai. Allah mai alheri ne ga bayansa. Na jinjina kaina, shi yasa nake son zama da baba mai gadi, wannan dalilin nasa, saboda akwai shi da hangen nesa. Na zubar da ruwan nan, ruwan kumfa, ina faɗin gaskiya ne baba, to Allah ya sa mu dace. Baba mai gadi ya murmushin jin daɗi. Amin Amadu. Ya miƙe ga motar Alhaji da ya dawo, ce to bari na buɗe masa. Na ɗago kaina ina kallon motar Alhaji Sunusi ne a hakimce daga baya, yayin da direban sa Bala yake tuƙin shi. Da sauri baba mai gadi ya ƙaraso don buɗe motar ɗin. Motar ko tana isowa gabana, na yi saurin ɗagawa Alhaji hannu cike da girmamawa. Ya ɗago min hannu haɗe da jinjina kansa yana murmushi. Alhaji Sunusi yana matuƙar burge ni, mutum ne wadda ba shi da girman kai ko kaɗan. Ina fatan yin koyi da halayensa a duk randa na zama wani a duniya nema. Na kammala ɗaurayan kayan nan, na shanya su, na nufi ciki domin shanyawa. A cikin ne na yi ta waige-waige ko zan ga Zahara, amma babu ita, babu alamunta. Hakan ne ya tabbatar mini da tun shigarta cikin ɗaki bata fito ba. Na zagaya baya, na shanya kayana da na Salihu da Abubakar sai Usman. ‘Ya'yan anti ne, ‘ya'yan anti amarya ne. Daga nan kuma na nufi ɗakina. Kayana na sauya, sannan na ɗauro alwala na nufi masallaci. Lokacin da na idar da sallah kuwa gida na koma, sallama kawai ne tsakar gidan. Zahara wacce take fitowarta daga ɗaki kenan Kicin kuma ta nufa, hannunta riƙe da plate. Ta amsa mini. Na dube ta ina mai murmushi a hankali na ce, "Zahara, kin yi homework ɗinkin ne?" Idon ta wadda ya ciko da ƙwalla, a razane na ce, "Subhanallahi, me ya faru kuma, Zahara?" Hawayenta ya ƙarasa zubowa a kan ƙuncinta. Na kai hannu zan goge mata, sai kuma ganin rashin dacewar hakan ya sa na saurin wayancewa ta hanyar yarfe hannuna. "Zahara, please, sanar da ni me yake faruwa, me ya dame ki?" "Anti ce ta dake ni." Ta girgiza kai, jiki a sanyaye ta dube ni. Sai, "Yaya Ahmad, wai don Allah me yasa 'yan gidan nan ba su ƙaunar ka ne? Babu mai tausaya maka a cikinsu, dukansu kowa kansa ya sani da na 'ya'yansa. Akan batun homework ɗin nan sai da anti ta kusan duka na, wai kada na ƙara neman ka domin ka koyar da ni wani abu. Idan ma ya zama dole ne na je gidan su Badawiya ta koya mini. Na rasa dalilin wannan tsanar da suke yi maka haka. Ya Ahmed, me yasa? Ka min bayani." Na yi murmushi mai ciwo ina mai ƙara jin ƙaunar yarinyar nan ‘yar uwata a raina. "Babu komai. Ba komai ne ya jawo haka ba, sai irin yadda take tausayi na. Duk gidan daga ita sai Alhaji ne suke ƙaunata." Don kawai na kwantar mata da hankali na ce, "Haba Zahara, me yasa zaki damu kanki akan wannan abu har ki zub da hawayenki a kaina? Wallahi wannan ba wani abu ba ne, ki daina damun kanki dan Allah. Duk tsanani yana tare da sauƙi, wannan faɗa ce ta Ubangiji, Ubangijin talikai. Ki taya ni da addu'a, komai mai wucewa ne a rayuwa. Kin ji, my sister?" Ta gyaɗa kai tana share hawayenta. Na ɗan yi ƙasa da kaina ina leƙen fuskanta. "Yauwa Zahara ta, ɗan yi murmushin nan naki mana mai kyau, mai kama da na Larabawa na gani." Sai kawai maganar ta wata sanya ta dariya, ne ma dariya ne. Kiran da anti ta kwala mata ne ya katse mu. Tuni Zahara ta bi ta ruɗe ta kiɗe mai ta dube ni, "Ya Ahmed, ga abincinka a kicin, kada ka ƙi ci don Allah." Na gyaɗa mata kai ina murmushi. Ta maida mini martanin murmushin nan ta hanyar ɗakin su. Kallo na bita da shi ina murmushi. A hankali na dawo da kallo na ga kicin ɗin da na saki sanyayyar ajiyar zuciya. Kwano na tsugunna na ɗauka na yi waje. Wayata na gani tana ringing. Na ɗauka na duba, kiran Badamasi ne. Na tarar da kiran shi har sau huɗu. Hakan ne ya tabbatar mini da ya iso. Abincin nan na dire, na ja ƙofa ta na fita. Yana tsaye a jikin motarsa. Na ƙariso, kafin na yi magana ya ce, "Kai dai wallahi kana da renin hankali. Ina ka shige tun bayan da mun yi magana da kai za ka yi mai rakiya?" Na ce, "Ka yi haƙuri mana mutumina, na shiga gida ne." Ya sauke ajiyar zuciya ya juya yana ƙoƙarin buɗe motar. "Dan Allah mu je, kada ran Gimbiya ya ɓaci." Take na yi dariya na zagaya na shiga ciki ina mai kallon motar cike da mamaki. Na ce, "A'a, ban gane ba, yaushe ka canza mota kuma?" Na ƙarashe tambayar ina mai dubansa. Dariya shi ma ya yi sannan ya ce, "Motar Abba ce, bai san ma na ɗauko ta ba." Na yi murmushi. "Ka ce dai ba ka son Murja ta raina ka." Muka yi dariya. Ba da ma sai ce, "Eh to, yaushe ma zan bari har ta raina mini aji? Yan matan yanzu fa sai kana da naira kuma sai kana haɗa musu da ƙarya guje saboda gujewa reni." Na yi dariya ina mai girgiza kai. Ba da masu kenan. Ya kalle ni, "To kai yaya ka gani?" Na jinjina kaina na ce, "Haka ne fa, ‘yan matan yanzu sai a slow." Haka muka yi ta hirarraki har muka isa unguwar Sharaɗa. Ba mu yi dogon tafiya a kan titi ba muka gangara layin gidan su Murja. Gidan su gida ne na uku daga hannun dama. A nan ne na ga yayi fakin. Ya dube ni, "To fa, mun iso, ga Gimbiya." Na yi dariya. "Ai kuwa sai ka kira ta." Ya ɗauki wayarsa ya lalubo ta. Yanda take magana ne yana wani kashe murya kamar mace shine ya bani dariya, duk da cewa ba yau ne na saba jin Badamasi yana rage sautin muryarsa ga 'yan matansa ba ta waya. Hakan bai sa na dara ba. Ya dube ni bayan ya ajiye wayar, "To ɗan duniya, me kuma aka yi?" Na dube shi, irin wannan kashe murya haka shine ya bani mamaki. Kana yi kamar wani mace. Ya yi dariya kaɗan. "Ai gwara ni ma, tunda muryar tawa tana da daɗin sauraro.
Wata budurwan fa idan zaka ji muryarta a zahiri tamkar ana buga rodi ne wallahi. Muka kwashe da dariya dukan mu game da tafkewa da tafawa. Daidai wannan lokaci kuwa nan na ga wata budurwa ta fito daga gidansu, sanye take da riga da zani na atamfa da wani yalo-yalon mayafi, ta ci kwalliyarta irin na 'yan matan zamani, babu tantama dai ita ce Murja. Ba shakka Badamasi ya yi gaskiya, domin kuwa fara ce ta bugawa a jarida, sai dai fa ba ta da wani kyau na a zo a gani. Murmushi kawai na yi, Badamasi ya fita ya ƙarisa gare ta. Ina zaune daga mota ina duban su, sai wani rausayar da idanu take kamar za su faɗo ƙasa. Kamar banza. Haka na zauna a mota, da ban yi niyan fita ba, ganin yadda abokin nawa ya manta da ni saboda yana gaban gimbiyar tasa. Sai dai kuma na ga rashin dacewar hakan, na buɗe murfin motar na fito, sallama na yi musu, suka juyo gaba ɗaya suka dube ni. Na harari Badamasi ya yi dariya kaɗan yana dafa kafaɗa ta ce, "Afuwa, afuwan abokina. Kin gani, ganin fuskar ki ta sa na mance da babban amini na a mota ko?" Ya ƙara shi maganar yana mai duban Murja, ita kuwa dariya ta yi ɗanyi sannan ta dube ni. "Ina yini?" Babu laifi, muryar ta ma ba ta yi kama da an buge rodi ba. "Lafiya lau Murja, ya gida? Me kika yi wa abokina haka ya mance da batuna sai naki kaɗai?" Ta yi dariya tana mai rufe fuskanta, ni ma dariyan na yi ina mai da kallo na gaba da masi wadda bakinsa ya gaza rufuwa. Idansa a kanta, na girgiza kaina na dube ta, "Haka ne mana. Kada ki so ki ga irin ɗokin da ya dinga yi mini. Ji yake yi kamar zai tashi sama, wai shi sai ya gan shi a gidanku. Ashe ba a banza ba, Balarabiya ya samo mana." Muka yi dariya, ita kuwa kanta ne ya ƙara fasuwa tamkar me. Ta jagilanta tana mai ƙara rufe fuskanta, muka dubi juna da Badamasi ya ɗaga min gira alamar dai zance na ya burge shi. Na yi dariya kawai na ce, "To bari na ɗan baku waje, kada fa na cika ku da surutu saboda kun san ina da surutu." Badamasi ya ce, "Ok." Na juya na shiga mota, wayata na ciro na buɗe Facebook, saƙo na tarar guda biyu. Ina buɗewa na duba, daga Hafsat ne. "Salam Ahmed, ya gida? Kwana biyu ban ganka online ba, fatan kana lafiya." Hafsat kenan, wato tana lura da ni. Ban yi sanya ba ni ma na maida mata da amsa, domin duk wanda ya kula da lamarinka, kai ma ka kula da nashi, ta iya yiwuwa ya zamo mai ƙaunarka da gaskiya. Amin, wassalam. Hafsat, gida alhamdulillah, wallahi lafiya lau, na gode fa. Daga haka sai na tura mata. Ina shirin sauka ne na ga ta ba da amsa, hakan ne ya tabbatar min tana online. "Babu komai, wallahi dama wata tambaya ce da ni, ina fatan samun amsarta." Mamaki ya kama ni, na ƙara gida jikin kujera in ce, "Insha Allahu za ki samu, ina jinki." Sai ta ƙara turo mini da cewar, "Dan Allah ka san wata Zahra Umudi ya ƙasai?" Ƙwarai kuwa Zahara take nufi. To ya aka yi ta santa? Ban yi wata wata ba na tura mata amsa cewar ni kuwa na san Zahra'u, she is my cousin. Amma fa ke ina kika santa, please? Ta aiko mini da murmushi, alamar murmushi mai bayyana jin daɗinta. Sannan ta ce, "Aminiya ta ce a makaranta, idan ka ji Zahra na ambaton Hafsat to ni take nufi. Bayan haka kuma na duba a album ɗinka na ga hotonka kuna ɗiban kun yi kama da ita, hakan ya sa na kasa daurewa har sai da na tambaye ka." Daɗi ya lulluɓe ni ganin ina tare da aminiyar ‘yar uwata mai ƙaunata, amma kuma ban sani ba. Kai amma na ji daɗi, ashe ina tare da ƙanwata kenan. Ta aiko mini da amsa, "Ha ha ha, haka ne yayanmu Ahmed." Ni ma dariya ne a fili sannan a rubuce na ce, "Haka ne ƙanwata, please ki kula min da Zahara kin ji? Banda wasa, a dage wajen karatu, ko da yake na ga ke chatin ya fi ɗaukar hankalinki ko?" Ta yi dariya, "A'a wallahi yayanmu ba haka ba ne, ina karatu, idan ka ga na hau Facebook to bana komai ne."
Na gyaɗa kai kamar tana kallo na. Sai masha Allahu. Haka muka yi ta hira da Hafsat, tana bani labarin Zahara a makaranta, don rashin yawan maganarta da mu'amalarta da mutane har Badamasi ya ƙwanƙwasa gilashin motar ban sani ba, sai da ya buɗe murfin ƙofan sannan na dube shi cike da nishaɗi na ce, ya aka yi ne? Ya yi dariya ce, to wa kake tsarawa ne? Ka zo ku yi sallama za mu wuce. Na yi dariya na fito ina cewa haba dai, ina ni ina tsara mace. Na dubi Murja, to malama Murjanatu, sai gani na biyu, a riƙe mana amana dan Allah. Abokina yana da kishi sannan yana da zafi, a kula. Ina mai tabbatar miki daga gare shi ba za ki samu wata matsala ba. Ta dube ni, anya baka yi son kai ba Malam Ahmad? Mun kai dariya ga baki ɗayanmu. Wane ni na so kaina? Gaskiya ce tsagoranta kawai nake faɗi, sanin halinku na mata ne yasa na faɗi haka. Dariya ta tana mai jinjina kanta. Haka ne kam, to amma ai ba duka ne aka haɗu aka zama ɗaya ba ko? Eh to kuma hakan ne fa, kafin mace ta yaudari namiji wallahi sai da namiji ya yaudare ta, domin maza su suka fara yaudara. Muka buɗe baki ni da Badamasi muka dube ta, haba dai malama Murja, ai kuwa mun fi ku riƙe alƙawari, domin idan muka ce muna son mace muna son ta kenan, babu ƙarya. Da magana ta yi nisa sai kuma ta juya ta ce, to shikenan za mu gani, Allah ya ba wa kowannenmu iko riƙe alƙawarinsa. Muka yi dariya ni da Badamasi ya ce yawwa hakan ya yi. Ko kefa? Na yi mata sallama na koma mota na duba wayata, Hafsa ta yi mini sallama ta sauka. Na yi murmushi kawai ne ma na sauka bayan na yi mata addu'ar a tashi lafiya. Ina kallo Badamasi ya raka ta har ƙofa sannan ya zagayo ya shiga mota ya ja. Na dube shi, hankalinka ya kwanta, an ga Murja ko? Ya yi dariya ba tare da ya dube ni ba ya ce, kai dai bari kawai, abin ba a cewa komai, amma fa yarinyar ta yi. Ya miƙo min hannu muka tafa muna dariya. Allah ko? Ya jinjina kai, ƙwarai ma kuwa. Tana da ɗabi'u masu kyau, kan yarinyar a waye yake, amma fa ba wayewar banza ba. Na yi dariya, kai dai ka sani. Sai a wannan lokacin ya dube ni, au baka yarda ba? Na ƙara yin dariya karo na gaba, Allah ya bar ku tare to. Ya jawo da cewar amin har sau uku. Dariya na yi sannan na mai da kaina ga kallon titi. Komai ba da ma sai a kan mace baya bani mamaki, domin babu abin da namiji ba zai yi akan mace ba. Na ɗanɗani soyayya, na san zaƙinta kamar yadda kuwa na yi wa ɗacinta ma farin sani. Budurwata ta farko da na yi ita ce Zalihat, ta yaudare ni. Sai kuma na biyu Aisha, mun jima muna soyayya, ƙarshe ta zo mini da labarin an kawo kuɗin aurenta. Allah sarki Humaira, adam mata. To Humaira dai ba haka take ba. Sai kuma budurwata ta uku Jamila, ta rabu da ni ne dalilin samun alhajin birni da ta yi. To anti Jamsi, sai a kula sai a gyara. Sai kuma ta gaba Sa'adatu, ta yi bankwana da ni saboda samun wani da ta yi ita ma. Kai, idan na ce zan muku lissafi dai suna da yawa. Ban manta da Hadiza ba, wacce tafi kowace budurwa ta shiga raina. Na yi tsananin zurfi a santa, rana ɗaya na same ta da wani Alhaji suna hira. Ko da na iso gare ta, baƙaƙen maganganu na yi arba da su. To, ta yaya zan rasa sanin zaƙi da ɗacin soyayya? Rashin masoyiyata ya baƙanta mini. Rashin masoyiya ta gari babbar asara ce. Na ayyana hakan a raina. Maganar Badamasi ce ta katse min tunanina. Ya aka yi ne mutumina, ina magana ka share ni? Na ɗan firgita na dube shi, na saki nan nauyin ajiyar zuciya. Me kake cewa kenan? Ya girgiza kai. To Allah ya sa ba matsalar gidanku ke damunka ba. Na sha sanar da kai muhimmancin wanda ya haƙuri Ahmad. Ya kamata ka dinga ɗaukar lamura da sauƙi. Na dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Kasancewar yana tuƙi bai kula ba ma sai da na haɗa da furucin baki. Ba tunanin da nake yi ba kenan. Ya kalle ni, tunanin me kake yi to? Na sauke ajiyar zuciya, na jingina kaina da jikin kujerar motar Ba tare da na ce masa komai ba. A sanyaye Badamasi ya ce, "Haba Ahmed, me yasa kai shiru? Ko dai akwai wani abin da kake ɓoye mini ne? Idan har ba ni ba, kana da wadda zaka iya faɗa wa ne?" Na yi murmushi na dafa kujerarsa. Ko kusa, babu abin da nake ɓoye maka, wani tunani ne kawai nake akan 'yan matan da suka yaudare ni. Badamasi ya yi dariya, "Wallahi kada wannan ya dame ka, ba irin ku 'yan mata suke yaudara su gudu ba, Ahmed. Duk wacce ta guje ka ba ta da rabo a duniya." Dariya kawai ne ma na yi ba tare da na ce komai ba. Ya ci gaba da jana da hira, ni ma haka nake hira, nake labarta masa yadda muka yi da Hafsat har sai da muka isa gida. Ya dube ni a san da ya faka motar. "Facebook kenan, sai kuma ka haɗu da 'yar cikin kama idan dai Facebook ne in baka yi hankali ba." Muka yi dariya, na buɗe ƙofa na fito, shi ma ya fito. Na dube shi, "Kai ma dai zaka faɗa, yanzu mutane sun gane wa Facebook." Ya jinjina kai ya ce, "Kam gaskiya ne." Na yi murmushi, "Shikenan, Allah ya bamu alheri." Na juya, ya ce, "Tsaya mana." Ban tsaya ba, sanin halin Badamasi. Bai fasa biyo ni ba, sai kawai na ji ya sanya min kuɗi cikin tafin hannuna. Na juyo a fusace na ce, "Me haka kuma Badamasi? Ba na son irin haka da kake min, please ka daina, ga kayanka, ba zan amsa ba." Na ɗaga hannu zan jefa masa cikin motar, ya riƙe hannuna. "Haba Ahmed, yaushe ka fara mai da hannun kyauta baya ban sani ba? Ashe ba mu zama ‘yan uwa da kai ba har yanzu? Baka ɗauke ni amini ba kuma ɗan uwa da ni da kai? Wallahi idan har ka maida mini da wannan, wallahi daga yau ba za ka ƙara gani na a gidanku ba." Ya ɗaure mini fuskansa ta mau, jikina ne ya matuƙar sanyi. Na ce, "Ka yi haƙuri, ba wai wani abu ne yasa na ƙi karɓa ba, illa ganin yadda kake wahala da ni koyaushe idan ka zo sai ka min kyauta, kana bani kuɗi. Me kuma na taɓa yi maka a rayuwa ne? Ka faɗa min Badamasi. Amma kai koyaushe cikin hidima kake yi mini." Ya katse ni tare da dafa kafaɗata. "Ahmad kenan, kada wannan ya dame ka, na fi kowa kusanci da kai duk cikin abokanmu. Na san halin da kake ciki, wallahi na yi imani inda Allah ya yi ka mai wadata za ka yi mini fiye da abin da nake maka. Kada ka ƙara ƙin karɓan abin da zan yi maka na hannuna, please. Sai da safe." Ya juya da sauri ya yi gaba. Na bi bayansa da kallo ina murmushi. A ko'ina baya rasa mai ƙaunarsa don Allah, tsakani da Allah. Kaina kawai na girgiza, sannan na juya na yi ciki, ina mai cike da tunanin Badamasi. Na tuno farkon haɗuwarmu da shi da yadda yake ɗaukar kansa a makaranta, shi ɗan mai kuɗi. Rana ce da ba zan taɓa mancewa da ita ba, bana jin zan mance. Ina zaune a bayan fitowa daga aji, ina jiran wani abokin karatuna, wato Bukar, ya kawo mini wasu takarduna da ya karɓa. Na hangi motar Badamasi ta faka, ya fito yana wani takun isa da gadara, yayin da abokanansa kuma suka kasance ire-irensa ‘yan uwansa masu kuɗi suka iso gare shi ana tafawa. Yana sanye da wata tsadaddiyar riga da wando na jeans, ga wani arnan agogo da ya manna a hannunsa daidai da takalmin Badamasi, abin kallo ne kuma ayaba. Haka abokanan nan nasa suma kowanne da irin shigar da ya yi. ‘Ya'yan hutu ne na gaske, shi ne sunan da mafi yawanci daga ɗaliban makarantar suke kiransu da shi, ‘ya'yan hutu. Ba su damu da su yi zaman aji don ɗaukar lecture ba, su dai bar su idan jarabawa ta fito za ka yi mamaki idan ka ga sakamakon su ya yi kyau. Hakan nan kuma ba za su taɓa yarda wani ko wata ya taɓa su a makarantar ba, face sai sun ɗauki mataki ƙwaƙƙwara a kansa. Babu abin da ke haɗa ni da su face wulaƙancinsu da na tsana, domin kuwa ko kai waye baka isa su shiga harkarka ba, matuƙar ba kai ka neme su ba. To da yawa masu kwaɗayin abin hannunsu ne suke kai kansu gare su. Hausawa na cewa inda kwaɗayi da wulaƙanci. Hakan bai sa su jin jikinsu ba, hakan nan zaka ga 'yan mata kala-kala suna ta giftawa ta gabansu duk domin kawai su yaba su. Marasa kunya daga cikinsu kuwa su ne suke kai kansu gare su, suke tunkaransu. Ina mamakin yadda a yanzu 'yan mata ba su kunyar furta wa ɗa namiji kalmar suna son shi. Ai ita 'ya mace duk inda aka santa to 'yar kunya ce. To amma fa Ahmad, wannan a zamanin da kenan. A'a, ba dai a wannan zamanin ba, Hayatu.
Imam, Haidar da Kabir su ne abokan Badamasi, gaba ɗayansu babu na arziki a cikinsu. Na ji an ce ma shaye-shaye shine abin da suka sa a gaba. Badamasi ne dai ban taɓa jin an ce yana yi ba, amma fa ina zaton shi ma ba zai rasa yi ba, tunda abokin ɗan iska an ce ɗan iska ne. Maganan Bukar ce ta katse ni. Ka yi haƙuri don Allah Ahmed. Na zaunar da kai ko? Wallahi wayata Fatima na arawa ta yi photocopy, gashi nan. Na yi murmushi, babu komai. Na karɓa na sanya a jakata, sannan na miƙe. Na yi wa Bukar sallama na ƙara gaba. Babu zato babu tsammani muka yi karo da mutum. Na ɗago da sauri ina mai furucin ban haƙuri, ban aune ba sai na ji an daki kafaɗata. Na yi baya taga-taga kamar zan faɗi a wajen. Allah ya taimake ni ban zube ba. Raina ne ya yi mugun ɓaci, ba wai wani abu ba ne ya ɓata min rai illa ɗaya daga cikin 'ya'yan hutu Badamasi. Me yayi zafi haka malam? Ina ji dai na baka haƙuri, to don me zaka ture ni? Ya dube ni fuskansa a murtuƙe. Kai dan ubanka, kai ɗan gidan waye, waye ubanka da zaka bangaje ni na ƙyale ka? Ubana fa kace. Cikin ɓacin rai Badamasi ya ce, an faɗi ubankan. Kan ya ƙarisa na cire hannu na wanke shi da wawan mari lafiyayye. Da sauri su Hayatu suka yo kaina. Ya ɗaga musu hannu cikin tsawa ya ce, babu ruwanku. Suka ja da baya suna masu huci kamar za su ci babu. To, ya ɗago da jajayen idanuwan sannan ko ba a faɗa ba na san ran Badamasi ya ɓaci. To, ya ka iya kenan? Za ka zagi mahaifina? Mahaifi? Ha, ba ƙarya ne. Mahaifina da ya jima a kushewarsa? Ta yaya zan ƙyale ka? Mutane suka zuba mana ido suna jiran ganin abin da zai faru. Daga masu kama baki sai masu jinjina kai. Rai a ɓace muka dubi juna ne da shi. Na kaura shirin ta hanyar nuna shi da yatsa. Kayi na farko, kayi na ƙarshe. Ina so kuma ka yi wa kanka fatan zamantowa wannan furucin na ƙarshe a bakinka, domin duk randa ka sake ka ƙara katarin zagin mahaifina, zan yi maka abin da ya fi mari. Daga haka na wuce tunaninka. Na gyara zaman jakata na gifta shi zan wuce, na ji muryar abokanansa suna zage-zagen su. Raina ya ƙara ɓaci, na tsaya ta na juyo da sauri. Bukar ya ja hannuna, na dube shi babu shiri ya sake min hannuna. Ganin yadda fuskata ta sauya a sanye ce, haba Ahmed, ban san ka da haka ba, ka yi haƙuri da Allah ka tafi ka bar su. Haidar ya hayayyako sai rabu da shi, ka zo mana idan kana ga za ka iya, ka zo mu ga abin da za ka yi. Badamasi ya daka masa tsawa, ya isa Haidar. Haidar rai a ɓace dubi Badamasi, sai kuma ya jinjina kai a fusace wajen motarsa. Su Hayatu ma suka watse. Na taɓe bakina na juya muka jera da Bukar muka yi bakin gate. Bukar ya dube ni ce, a gaskiya Ahmed, wallahi ka yi matuƙar burge ni, kuma ka bani mamaki yadda ka iya ɗaukan mataki akan Badamasi nan take. Sai kuma ina tsoron matakin da Badamasi zai ɗauka a kanka, domin shirunsa bana jin alheri ne gare ka. Na yi murmushi mai ciwo, babu komai Bukar, babu abin da zai iya mini. Na jima da imanin komai idan ya faru daga bawa daga ubangijin sai. To waye Badamasi? Idan takamarsa kuɗi ne, ni na dogara ne da Allah. Kada wannan ya dame ka. Sai gobe. Muka yi musabaha na yi gaba, ina hangen masu nono na tsaya. Muna haɗa ido sai suka fara waskiya. Murmushi kawai na yi. Babu zato na ji ruwan da ke kwance a ƙasa wadda yake cike da dauɗa aka fantalo min a jikina. Da sauri na yi baya ina mai duban hanya. Motar Haidar ce da kuma motar Badamasi da ke binta a baya. Ya tsaya daidai setin da nake tsaye, ya jima yana duba na, a hankali kuma ya zuge gilas ɗin motar ya ƙara gaba. Gayun nan fa sun yi mugun ɓata mai rai. Mutane sai kallo na suke. Na ciro hankicin na na goge fuskata da sauri na bar harabar makarantar.
Kai, masu kuɗi, wulaƙanci bai yi ba, to a daina wulaƙanta ɗan adam. A ranar da haka na ini cikin ɓacin rai. Wani abin haushi kuma, ina shiga gida don ɗaukar abinci ma na tadda ƙofar tsakar gidan nasu a kulle. Hakan ne ya tabbatar mini da babu kowa a gidan. Zafi biyu ya haɗu ya mini yawa a lokaci ɗaya. Na ja tsaki na fito, a bakin ƙofa na jingina ina mai tunanin mafita. Na hau laluben aljihuna, na ji ƙarar takarda. Da sauri na ciro cikin farin ciki, sai dai ganin ₦20 ne ya sa jikina ya sanyi. Hakan bai sa na karaya ba. Na nufi kanti. Na je na siyo biskit na siya, sai kuma fiye wata. Na zauna a nan gaban kantin ina ci muna hira da Idi har na ƙare. Ga mamaki na, ɗago kan da zan yi sai na hangi mota irin ta Badamasi sak ta fice ta gabanmu. To ko dai shi ɗin ne? Ashe a fili na yi tambayar, sai na ji Idi ya ce, "Wa kenan?" Na mai da duba na gare shi. "Ka san Badamasi Tukur?" Idi ya ce, "Ɗan gidan Alhaji Tukur Daula." Na ɗaga kai, ban san sunan mahaifinsa cikakke ba. Idi ya ce, "Ina ji da shi kake faɗa, za ka ga Badamasin wani fari dogo mai yawan sanya sarƙa a hannunsa ko a wuya." Da sauri na jinjina kai na ce, "Ƙwarai kuwa, shi ne. Eh, lallai kam." Idi ya ɗan yi tsaki lokacin da yake karɓar kuɗin wata yarinya mai sayan sabulu. Yaron nan ba shi da mutunci ko kaɗan, baya shiga harkar kowa a unguwar nan saboda yana jin babu wanda ya isa. Furucin da ya yi ne na unguwar nan ya sa ni haɗiye biskin ɗin da yake bakina da sauri wadda ban gama taunawa ba. Hakan ne ya janyo mini ƙwarewa. Idi ya yi mini sannu, na kurɓi ruwa na hannuna sannan na ƙara dubansa. "Me kake nufi? Kace a unguwar nan kake, kana a unguwar nan yake, kana nufin a unguwarmu yake? Ya aka yi ban sani ba?" Idi ya yi dariya ya miƙa wa yarinyar nan canjinta. Ta ruga da gudu ta bar wajen, ya samu kusa da ni ya zauna. "Ai kai, kafin na baka labari, ina so ka sani kai kifin rijiya ne, Amadu. Kai da baka fitowa ko ina, ni har mamakin ka nake ji. Idan ba yunwar ka ce ta kwaso ka ba, ko kuma ka zo sayan wani abu, ba za ka taɓa zama a nan mu yi hira ba. Gwara-gwara dai baba mai gadi, na ga taku ta zo ɗaya da shi. Ka ga abin mamaki, a ce baka san yaron nan ɗan unguwan nan ba ne? Ka ga wancan kwanar ta gaba ta dama?" Na bi kwanar da kallo, ita ce ta ƙarshe daga hannun dama. Take jikin jerin gidanmu da yake. Na gyaɗa kaina kawai. Ya ce, "To kana shan kwanan ɗin, tafiya kaɗan za ka yi, za ka ga wani gida mai fenti ruwan madara, ƙaton gida ne kamar a Turai." Na tare shi, na san gidan ƙwarai kuwa, ina wuce wannan gidan, sai dai ba kasafai na biye na cika bin layin ba. Idi ya dariya. "To nan ne gidan Alhaji Tukur ɗin. Matarsa ɗaya, Badamasi ya kasance ɗa ne namiji tilo a gidan, sai kuma yayarsa mace mai aure a can Misra da ƙannensa mata huɗu, su ma dai karatu suke yi a nan garin. Autarsu ce na ji ana ce mata, ita ma tana can Misra wajen yayar tasu." Na jinjina kaina game da sakin ajiyar zuciya. Idi ya dube ni, "To kai ina ka san shi?" Na yi murmushi na sanar da shi abin da ya faru, sai na ga Idi na salati. Cikin rashin fahimta na ɗago kaina na dube shi ina neman ƙarin bayani, sai kuma gashi tsugunne a gabana, ya rasa me zai ce, daga ya ɗora hannu a kai sai kawai ciji yatsa. Hakan ne sa na dubi gefe da gefe na, amma fa ban ga komai ba. Na dubi hanya, ban ga kowa wani na tahowa ba. A firgice na ce, "Lafiya kuwa kake, Idi?" Ya jinjina kai, ya yi haɗe wani irin yawo, ya ɗago kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, sannan ya ƙara ɗago kansa. Zan yi magana ya riga ni. "Amadu, me kai ka faɗa da yaron Alhaji Tukur? Ka san waye ubansa kuwa?" Na ɗaura fiska na ta moto, menene damuwa na da ubansa? Domin na ɗauka wani abu ne ma zai ce. Na girgiza kaina. To ko ɗan shugaban ƙasa ne, bana jin zai zagi ubana na rabu da shi. Matakin da na ɗauka shine daidai, kuma ina so ka sani na gargaɗe shi akan kada ya ƙara. Idan ko ya ƙara, abin da ya fi haka ma zan masa, sai na yi masa abin da ya fi haka wallahi. Idan kana da tsawon rai kenan ko? Idi ya faɗi haka.
Yana kallo na yanda Idi ya ruɗe, sai abin ya bani dariya sosai. Na shiga ƙyalƙyalewa da dariya, ya harare ni, kai fa baka tausayin kanka ko Amadu? Baka san irin wahalar da ka jajibo wa kanka ba ko? Wallahi bari na baka labarin wani malami a Islamiyya da ya taɓa zane 'yar Alhaji Tukur da wulaƙancin da aka yi masa. Wallahi da labarin nan ya isa ga ubanta, sai da ya yi sanadiyan koransa daga makarantar, kai daga malamin ma. Kai in taƙaice maka labari ma, da malamin ne ya kawo masa rashin kunya, sai da ya zo har nan ƙofar gidansa ya zazzage sa, sai da ya sa aka ɗaure shi kwanakinsa 3 a hannun hukuma, sai da mahaifinsa ya zo da kansa ya ba wa uban haƙuri. To fa ka san malamin yaro ne, saurayi ne, ina ga ko aure ba shi da shi, ƙuruciya na ɗibarsa. Mahaifinsa ne je ya ba wa Alhaji haƙuri, ya so ya yi gardama, sai da mahaifinsa ya buɗe masa wuta sannan ya risina ya ba da haƙuri. Makarantar da bai ƙara komawa ba kenan. Kuma a maganan gaskiya laifi fa yarinyar ta yi. Rashin kunya ta yi masa, ya ce ta yi shiru ta ƙi, ya daka mata tsawa ta murguɗa masa baki. Wai ai shi tsoron gaba ɗaya tsoronsa ake ji a aji, amma ai ajin ƙananun yara yake koyarwa. Ya fusata ya zane ta da dorina, na jinjina kai, amma ya burge ni, sai dai inda ya yi kuskure kawai cin mutuncin da kace ya yi a ƙofar gidan alhajin. Bai kamata ba, ai da sai ya ba da haƙuri kawai, ko da yake su zuri'ar gidan ina ga ba sa jin ban haƙuri, domin nima da na ba shi haƙuri ban tsira ba. Muka yi ‘yar dariya. Mun jima sosai muna hira da Idi, sannan na koma gida. Takarduna na ci gaba da dubawa saboda jarabawan da muke shirin farawa. Shiru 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 na ji an zo tafiya da ni, amma ko tsayuwar mota ban ji ba. A ƙofar gidanmu, kasancewar mun waye gari ranar Lahadi, na haɗa kan wanki na, na zauna a ƙofar gida kamar yadda na saba ina wanki na. Hankalina gaba ɗaya yana kan aikina lokacin ko wayar hannu ban mallaka ba. To waye zai bani? Tsayuwar mota da na ji a gabana ne, ban damu ba, na ɗago kaina saboda sanin da na yi babu mai mota a gidanmu, don lokacin Alhaji bai yi arzikin sayan mota ba. Har sai da mai motan ya gaji ya fito don kansa ya tsaya a gabana gami da yin sallama. A nan ne na ɗago kaina ina mai amsa masa sallama cike da mamaki. Na miƙe tsaye ina dubansa, to me ya kawo shi wajena? Badamasi ne yana sanye da wata irin dakakkiyar shadda ginza ta sha aiki. Na ɗaura fuska na ta mau tamkar ban taɓa dariya ba, ban ce masa komai ba, na sunkuyar da kaina na ci gaba da wanki na. Amma a raina ina cike da matsanancin mamakin ganin Badamasi. Daga can ya shigo, daga can ya ƙariso shagon Idi, kuma yana zaune yana kallon mu. Ya yi wani uban tagumi yana hangen mu, ido waje, idonsa a waje kamar ka ce ar ya ruga a guje. Maganar Badamasi ne ta katse ni, ɗan uwa wajen ka na zofa. Na tsayar da wanki na, na ƙara ɗagowa da kaina, har lokacin ban saki fuska ba. Ina fatan dai lafiya. Sai na ga yayi murmushi, wallahi lafiya lau. Dama tun ranar da sa'in sannan ta shiga tsakaninmu, daga wannan lokacin hankalina ya kasa kwanciya. Ina ta neman hanyar da zan haɗu da kai, ban samu damar hakan ba, har na haƙura na fawwala wa Allah zuwa ranar Litinin mu haɗu a makaranta. Sai kuma kwatsam yanzu nan na zo wucewa sai na hange ka anan. Da Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ƙwarai kuwa na yi tunani na gano rashin kyautatawan da na yi aure. Na sauke ajiyar zuciya, sai kuma a lokacin ne na ɗan saki fuska na. Babu komai, ai ya riga ya wuce, na yafe maka, kada wannan ya dame ka. Ya faɗi hakan, na faɗi haka da fara'ata, shi ma ya faɗaɗa fara'arsa. Yauwa, na gode sosai. Na yi murmushi na nema kawai na gwada na gyaɗa kaina, shi ma ya maida min martanin, sannan ya yi min sallama ya shige motarsa ya ƙara gaba. Na bi motarsa da kallo kawai domin ganin lamarin nake yi tamkar almara, wai yau ɗaya daga cikin 'ya'yan hutu ne ya ƙasƙantar da kansa yana mai bani haƙuri akan laifinsa. Abin da na ambata kenan, sannan na sunkuya na ci gaba da wanki na. Muryar Idi ne na ji a kusa da ni. Amadu, me ya faru ne?
Kai da mutumin naka. Na yi dariya, na ɗago na kalle shi. Ho ho ho, Idi gulma ko? Na yi dariya shi ma na maida masa da yadda muka yi. Shi ma kansa ya yi matuƙar mamakin hakan. Nan dai muka daina, muka ci gaba da mai da zance, sannan ya koma bakin aikinsa, ne ma na ci gaba da abin da na sa a gaba. To hakan ma kuwa da na je makaranta ranar Litinin, har inda nake zaune Badamasi ya zo, muka gaisa, sannan ya ba wa mutane mamaki. Wannan ba ƙaramin mamaki ya ba wa mutane ba, musamman ma waɗanda suke nan lokacin da abin ya faru. Kai, hatta abokanansu sun yi mamaki. Ni kuwa ko a jikina ƙarƙari dai kawai. Da ya mini sallama na amsa, na ci gaba da abin da nake yi. Haka Badamasi ya soma shige mini, tun ina ɗauke masa kai har sai da na daina ɗauke kai, na saki jiki da shi. Abokanansa kuwa ba su shiga sha'anina, bar shi kawai suka yi. Bini bini zai taho wajena, har muka yi sabo da shi ba kaɗan ba. Ya zamana har gidanmu sun sani. In na tashi gaba ɗaya haka suke ganin mu. In na ta sha gaya min magana wai kwaɗayi ne irin na uwata shine ya sa ya raɓe ni, har na rasa wadda zan yi abota da shi sai Badamasi, wadda ya keta ajina a komai da komai. Bana mata komai, bana ce mata ƙala. Abu na biyu kuma, ɗaure fuskan da suke mini. Abu na gaba kuma da yake ɗaure mini kai sai irin karɓar da Alhaji Tukur ya yi mini farkon zuwa na gidansa. Ya ja ni a jikinsa sosai, ya nuna mini so da ƙauna. Hakan ne ya mini daɗi, ya min na yi masa godiya, domin ya ce tun haɗuwata da ɗansa ya ga canji a rayuwar ɗansa sosai daga gare shi. Hakan nan ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Aka Ummi, mahaifiyar Badamasi, ita ma kanta ta nuna mini jin daɗinta, ta karɓe ni da fara'a. Kai, jama'ar unguwar ma gaba ɗaya aka fara tsegumi kwaɗayi ne ya kai ni. Abin haushi ma yanda suke faɗa, ai hatta 'yan gidanmu sun san hakan. Inna gata da wani irin yanayi da take mini faɗa wai ruwa ba sa'an kwando ba ne, na rabu da Badamasi, idan ma abotar ne ai Usmanu shine daidai shi. Tunda ko a banza dai ubansa yana da rufin asirinsa. Maganar nan ba ƙaramin ciwo ta yi mini ba, sai dai kawai na share ne. Kai, ƙananun maganganu dai ba su ƙaruwa. Sai sa'ad da Badamasi ya dawo ma, lokacin da ya dawo daga umra, ya kawo mini jallabiya guda uku tsadaddu da agogon hannu da kuma waya tsadaddiya mai kyau. Ina nuna wa Alhaji ya hau faɗa, sai da na nuna masa irin turjiyar da na yi wa Badamasi wajen ƙin amsan wannan kaya da kuma fushin da na yi, sa'annan kuma ya sauko. A lokacin ne yaya Usman ma ya dawo hutu gida, shi ma haka muka rayu da shi da daɗi da babu daɗi, inda a wannan zuwan ne ma aka yi rigimar fita da ni aiki har yaya Usman ya koma. Haka zumunci na da Badamasi ya yi ta ginuwa har zuwa yanzu. Allah ya kawo mu kammala karatunmu, muka sake muke zaune babu aiki. Gwara-gwara ma shi Badamasi ganin dama da na yi masa bai damu da aiki ba, domin kuwa yana da hanyar samun aikin, kawai dai bai damu ba ne. Ya yi karatu ne a fannin mass comm, ni ko na karanci accounting ne. Ina shiga ɗaki na, na dubi kuɗin da Badamasi ya bani, ₦3,000 ne. Kaina kawai na girgiza, ina mai jinjinawa Badamasi yanda baya gajiya da hidima da ni ko kaɗan. Baya yarda na zauna bani da ko asi a jikina. A duk sa'an da ya fahimci bani da kuɗi, to nan da nan yake mini kyautar kuɗi. Duk sa'ad da ya yi mini kuwa, sai mun kusan yin rigima da shi kafin na yarda na karɓa. Haka na sanya a dirowata, sannan na yi taskar gida, na ɗauro alwala, na koma na gabatar da sallar isha'i. Washe gari da safe na ji ana ƙwanƙwasa mini ƙofa. Na miƙe ina salati, sannan na buɗe. Ina buɗewa kuwa Zahra ce na gani tsaye cikin yunifom ɗin makarantarta, sai kuma na ga ta juya mini baya da sauri. Na ɗan tsare gida gira ina dubanta cikin rashin fahimtar dalilin hakan, sai kuma na dubi jikina, daga ni sai gajeren wando. Na juya a lokacin da nake na ce, "Haba ƙanwata, ya aka yi?" Ta ce, "Abba ne ya ce fa ka zo ka kai mu makaranta, Hassan bai zo ba." Daidai nan ne kawai na zura jallabiya ta, na ce, "Okay, to mu je." Da sauri ta bar wajen. Na matso na yi brush Na fito nan tsakar gidan na wanke baki, sannan na dubi inna wacce take zaune a cikin kicin. Ƙarisowa na na tsugunna na gaishe ta. Hararan da ta daka mini ne ya saka na miƙe a sanye na bar wajen. Ɗakin Alhaji na nufa. Shi ma yana falon shi yana jan tasbahansa. Na risna a gabansa domin mun gaisa da shi da asuba. Abba gani ya ce, "Yauwa Amadu, kai nake nema ka kai ƙannenka makaranta. Ban san me ya hana Hassan isowa da wuri ba." "To Abba, ina makullin?" Ya sanya hannu kan kujera ya ɗauko ya miƙo min. Na karɓa sannan na miƙe na fito. Ɗakin Anti Amarya na leƙa, risinawa na yi na gaishe ta. Ta amsa babu yabo babu fallasa, amma dai ba sakin fuska. Na dubi Usman, autan Anti Amarya mai shekaru 7, ɗan aji ɗaya a firamare, yana karyawa. "To Usmanu, sai ka yi da sauri kada mu yi latti ko?" Anti Amarya ta ce, "Ƙarfe nawa yanzu da zaka ce yaro ya yi sauri?" Na dubi agogon da yake manne ɗakinta na ce, "Anti, 8 ta kusa fa." "To ai sai ka jira shi, yaro ne, idan bai ƙoshi ba wani irin darasi zai samu? Darasin zai shiga ƙwaƙwalwarsa ne?" Miƙewa kawai ne ina mai faɗin, "Shi kenan, ku same ni a mota." Na fice da sauri. A bakin motar na tadda Zahara gaba ɗaya a ruɗe take. Ta gaishe ni, na amsa ina murmushi. Ina murmushi na ce, "Zahara kenan, kun kusan makara ko?" Ta yi narai-narai da idanunta kamar za ta yi kuka. "Wallahi ya Ahmed, English teacher mu ne ya ba mu assignment. A ka'idarsa idan har 8 ta yi ba mu yi submitting ba, wallahi ba zai karɓa ba. Shikenan mun rasa maki goma goma. Insha Allahu ba za ki rasa ba ƙanwata. Shiga da sauri ki fito da ƙannenki." Da gudu gudu na ga ta shiga gidan, ne kuwa tuni na tada motar. Can kuma babu jimawa sai ga sunan sun taho. Ta tutse ƙeyar Usmanu take faɗa, tana ta faɗa, "Kai kullum a kai, kullum kai ne kake sanya mu mu yi latti ko? To wallahi yau idan na yi asaran maki 10 ko sai na zane ka." Ya turo baki yana ƙunƙuni. Ta rufe musu ƙofa sannan ta zagayo ta shigo gidan gaba na jasu. Gudu nake yi tamkar zan tashi sama har sai da muka isa makarantar su Usman. Bayan mun sauke su ne na miƙe na miƙa Zahara lokacin saura minti 5 8 ta cika. Cike da farin ciki Zahara ta dube ni, "Kai ya Ahmad, na gode sosai, bye bye." Ta ɗago mini hannu tana murmushi wadda ya bayyana fararen haƙoranta da wushiryanta. Ni ma na ɗaga mata hannu. Ina tsaye ta shiga cikin makaranta da saurinta. Na yi ribas ina shirin jan motar. Na hange ta za ta shiga makarantar, littafi a hannu, yayin da take rataye da jakar makarantarta. Ita ɗin ce, ita ce dai Hafsa Beauty, masha Allah. Na yi furucin hakan a fili. Ashe dai ganinta a zahiri ya fi hotonta kyau. Kayan makaranta ne mai farin riga da wando ruwan hoda mai ɗan ƙaramin kyau, sai kuma farin hijabi mai hula. Tana sanye da farin agogon hannu. Bata lura da ni ba. Ina tsaye har ta shige ciki, sai da ta kai ƙofa kamar a shirin fim sai na ga ta juyo, taraf idanunmu suka haɗu, sai kuma ta ɗauke kai ta shiga da saurinta. Ba na zaton ta gane ni. Na ɗan tsirawa ƙofar makarantar idanu kamar za ta ƙara fitowa, sai kuma na saki ajiyar zuciya na ja motar na yi gaba. Ban san takamaiman abin da nake ji game da Hafsat ba, kawai dai yarinyar tana burge ni ne. Ina komawa Alhaji ya ce na karya na yi wanka zai aike ni. Na amsa masa da to, sannan na juya na nufi kicin. Na leƙa ban ga komai ba, hakan ne yasa na ƙarisa tura kaina cikin cikin. Daga kicin ɗin na ga flax, amma nan ma na ga wayan. "To me kuma kake yi?" Na ji muryan anti. Na waiwayo da sauri na dube ta, fuska na a sake. "Yawwa anti, ban ga kayan kari na ba ne, shi yasa na ɗan leƙa." Hararan da ta watso mini ne yasa na yi sanadiyar tsukewar bakina na yi shiru da zancen. "Waye kake ganin ka ajiye da zai yi maka wannan wahalar, Amadu? To ka sani yau mai yin bata ga damar yi da kai ba. Ai sai ka fice ko?" Na jinjina kaina na fito jikina a sanye. Ashe Alhaji yana jin hakan, kawai sai ganin sa muka yi, fuskansa a ɗaure ya dube ne ce, "Zo Amadu, zo mu karya tare ko?" Ran anti ne ya daɗa ɓaci, amma bata iya tankawa ba. Hararanta kawai yayi tare da ba tare da ya ce mata uffan ba yayi ciki. Na mara masa baya na Inna na gani ta fito ta haɗe wani rai tana, "Oho, ni Amadu, wannan wani irin ƙiyayya ce haka suke yi mini? Na kasance maraya ne gaba da baya, har akwai wani abu da nake da shi ne da za su yi kishi da ni?" Ban ƙara sanin wani abin ya girmama ba ma sai da na ga inna ta miƙe tsam ta nufi ɗaki. Da sun koyar da kaina kawai Alhaji ya ji mugun tausayin ɗan nan ɗan ɗan uwansa. Babu zato sai na ji ya dafa kafaɗata, "Kada ka damu Amadu, ka rabu da su, wata ran sai labari." Tsiyaya min ruwan shayi yayi, na ɗan saki fuskata domin kwantarwa Abba hankali. Na tsiyaya sannan na koma na ɗan kurɓa. Alhaji ya dube ni, "Wai Amadu, kana gwada zuwa neman aiki kuwa?" Na ajiye kofi na dube shi, "Wallahi Abba ina zuwa, satin nan nema gaba ɗaya ban je ba saboda na nema har na gaji ban samu ba." Cike da tausayi ya dube ni, "To amma Amadu, me zai hana ka gwada kasuwanci tunda wancan bai samu ba? Idan ya so ko jari ne sai na baka." Daɗi ya lulluɓe ni jin batun nan ne tamkar a mafarki. Wuf na kamar an jefo ta ta fito daga ɗakin. Gaba ɗaya muka dube ta, sai huci take yi. Ta dubi Alhaji, "Haba baban Kubura." Babban ‘yar Hajiya kenan, Hajiya Inna, a cikin jerin ‘ya'yanta mata uku waɗanda duk ta aurar da su, akwai Abida da Mariya. Amma fa yanzu fa nake yi maka batun canzawa Mariya kan a canza mata kayan ɗaki, kana ce min baka da kuɗi. Wai shine kake ikirarin wai zaka ba wani ɗan koro jari? A fusace Alhaji ya nuna ta da ɗan yatsa, ya nuna ni kuma ya ce, "Wannan ɗana ne, ɗan ɗan uwana ne, har kike cewa ɗan koro? Salamatu, baki sanya muke da Muttaka ba ne har kike wani ambaton ɗansa da wani suna na daban a wajena? To bari na faɗa miki, Amadu ɗana ne. Duk ran da kika ƙara gigin ce masa ɗan koro, wallahi sai na saɓa miki mugun saɓawa. Idan banda ku mata shashashe ne, ba ku da hankali. Mariyan shekarunta ne nawa da aure? Duka duka shekara nawa ta yi ta aure da aure? To ba zan canja ba. Hakan nan baki isa kuma ki hana ni ƙuduri na ba, na gaya miki." Ya ja tsaki sannan ya miƙe domin ransa ya ɓaci, ba zai ma iya ci gaba da karin kumallon ba. Ni dai gaba ɗaya jikina ne ya mugun sanyi. Na dubi Inna, idanunta suka yi jawur, hannunta na rawa, ta nuno ni, "A kanka Alhaji zai tozarta ni ko Amadu? Lallai zan ɗauki mataki mai kyau a kanka." A fusace ta fice daga ɗakin gaba ɗaya ta yi hanyar ɗakinta. Anti Amarya da take laɓe ne ta yi saurin komowa ɗakinta da sauri. Daɗi ne ya ishe ta domin ita kanta ta ji daɗin faɗan da Alhaji ya wa gimbiyar tasa wacce yake ji da ita, duk da cewa a ɓangare ɗaya tana cike da baƙin cikin fifikon da Alhaji ke nuna wa Ahmadu, amma hakan bai sa ta ji daɗin yadda ake yi wa kishiya ba. Ni ma ɗin dai kasa karyawan kawai ne na miƙe na ɗaki na zama na ina mai nana ta furucin nan na inna a kaina, a kanka Alhaji zai tozarta ni ko Amadu? Lallai zan ɗauki mataki. Me take nufi? To duk tunanina na kasa gano ma'anar hakan. Ƙarshe kawai na tuno Alhaji ya ce zai aike ni. Na yi saurin faɗawa na yi wanka, na shirya cikin shadda fara ƙal, na feshe turare na, na ɗauki wayata mara caji da niyyar na miƙa ta a calling center a sanya mini ita a caji. A zaure muka yi kicibis da Alhaji. Na risna cike da ladabi ya dube ni, har lokacin yanayinsa bai dawo daidai ba kamar yadda nima ɗin zuciyata babu walwala. Ya ce, "To mu je kawai ka sauke ni a kasuwa, daga nan sai ka wuce gidan gwaggonku ka amshi katin magungunanta na ciwon kafanta ka sayo mata. Ungo wannan." Ya miƙo mini kuɗi ₦3,000, sauran canjin kuma sai ka riƙe. Cike da ladabi na yi godiya muka fito. Yana sanar da ni Hassan ya kira shi ya sanar da shi cewa matarsa ce take naƙuda yau kwana 2 kenan. Da Allah don haka ne ma zan koma na ɗauko su Zahara, na je na ɗauko su. Na amsa masa tare da yi wa matar Hassan addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Da sallama na shiga wajen Goggo, ‘yar tsohuwar nan tana zaune akan tabarma na tsakar gida, sai jikokinta ‘ya'yan ƙanwan mahaifina DJ suna ta wasan su. Muka gaisa da mutanen gida waɗanda dai suka san ni, suka san kasancewa ta a gidan, matan ‘yan uwan su Abba da suka haɗu ta wajen uba.
Gida dai ya haɗu mai ɗakuna biyar, kowanne da ɓangarensa. Bayan ɓangaren Goggo sai kuma na kawu Murtala, sai na kawu Shamsu, sai kuma kawu Lawal da kuma kawu Hamza mai sunan manya. Gaba ɗaya a gidan suke zaune da matansu. Ɓangaren da Goggo take shine inda mahaifina yake a baya kuma kafin ya yi ikonsa, kafin Allah ya iko a kansa ya karɓi abinsa. Na ƙarisa ga tabarmar da Goggo take zaune, ni ma na zauna ina dariya. Allah ya ja da ran amaryata. Ta ɗan harare ni, amaryar da ba kasafai ake zuwa a ganta ba, tuni na jima da sakin ka aini tun ba yau ba na sake ka. Na kame baki ina dariya. Haba haba dai, ki ce dai kawai na koma da zobe na. Muka yi dariya, na gaishe ta, ta amsa tana mai duba na. Ya wajen matan uban naka, su dai sun daina nema na ko? Na yi murmushi zan yi magana, matar kawu Lawal Larai ita ce ta taɓa zancen. Yau ke kuwa Goggo, yaushe ma za su tuno da ke? Kin haifa musu miji, ai kansu kaɗai suka sani. Na girgiza kaina kawai ina murmushi, domin kuwa na san Larai, na san halin ta sarai, akwai shishigi da son tsegumi. Na tsare zancen, ko kusa ba haka ba ne, ai su kansu sun san cewa Goggo tana da daraja, sai dai kawai dalili ne ya hana su zuwa. Ta taɓe baki game da sun kutar yaronta mai rarrafe. Ai sai ka yi ta kare su, amma fa ba yau na san Salame da Jummai ba. Na dawo da kallo na ga Goggo wacce ta yi shiru kawai tana sauraron mu, ita ma ni kaɗai ɗin take kallo. Cikin basar da zancen na ce, ba ni katin magungunan nan naki. Ta ɗaga ƙasan taburman nan ta ciro wata leda ta miƙo mini. Gashi, ka duba katin, katinan yawa ne da su. Ni na rasa wannan dalili ne ma na asibiti, kati ma wai sai an ba wa mutum kusan guda 10 ko duka a nan kuɗin mutum ma zai ƙare ai. Na kwashe da dariya ina mai dubawa, na ga takardu ne. Kai Goggo, kowanne ai da amfaninsa, wani rasid ne, kati ai guda ɗaya ne, matuƙar ba wani asibiti kika je ba, to shine nan ma sai kin yanki wani katin ɗin, kin gane ko? Ta taɓe baki. To kai ni dai rabu da ni da wannan bokon naku na banza, sai ku gama karatun amma ku zauna babu sana'ar yi. To me amfanin bokon in ba za a yi baka aiki ba? Tun farko sai da na ƙi karatun bokon nan naku. Na shawarci ɗan nan Alhaji, kasancewar ɗanta ne na fari yasa ba ta kiran sunan shi, ya kawo nan gaba ku dinga yi mini talla, amma ya kafe ya nuna mini ya fi so ku yi karatu. To yanzu me ya riban karatu? Ya ce ayya, to gashi nan ai a yanda kake ɗin nan, da kana da sana'a da ka yi aure, yanzu wa kake tunanin za ta aure ka babu sana'a? Amadu, haba Amadu duna. Na miƙe bayan na miƙa mata ledar ina faɗin, shi yasa fa bana son zuwa yanzu, sai ki cika ni da batun aure. Ungo wannan da Allah. Ta yi mini daƙuwa, na yi dariya kawai. Bahijja sai ta shigo gidan, ya ga kawu Shamsu mabiyin mahaifina kenan, sa'ar Zahara ce. Ta miƙo mini hannu tana dariya, muka yi musabaha. Oyoyo yaya Ahmad, yau kuma kai ne a gidan namu? Na yi dariya. Ke kuma yau ɗin nan me hana ki zuwa makaranta? Salati Goggo kawai da ta ne ya katse mu, kuma hakan ne sanadiyar fitowar su Larai da Nafi matar kawo Murtala gaba ɗayansu. Muka dube ta muna tambayar lafiya, ta kalle ni idanta a kanmu suka firfito dukansu. Gidanku yau na ga wani al'adar banza, idan banda haukan banza irin na yaran zamani, me zai sa Amadudu da Bahijja ku yi musabaha? Gaba ɗaya muka sa dariya, na haɗa hannuna waje ɗaya. Allah baki haƙuri goggonmu. Ɗan ba ƙara. Ta ce to kama ƙara mana, za ka gani ai idan ban haɗa ka da uban nan naka ba. Na fice ina dariya. Bahijja ta ɗan ɗaga murya, ya Ahmed, tafiyar kenan? Na ɗago mata hannu alamar ina dawowa. Ko za ki min rakiya ne? Ai kuwa sai ta taho da gudu. Lare ta ce, au Bahijja, ciwon cikin naki ya warke ne? Ko kula ta ma bata yi ba, ni ma ban kula ta ba, muka fice daga gidan. A mota na dube ta, ashe cikin ki ne ke ciwo? Ta kwantar da kanta jikin kujera tana duba na. Wallahi ko ɗaya ya Ahmed, ni fa makarantar ne gaba ɗaya bana son zuwa, ta ishe ni, shi yasa na fake da ciwon ciki. To da yake na saba ciwon ciki mai azaba, shi yasa suka yarda da hakan.
Babu wadda ya takura mini. Na yi dariya. To Allah ya shirye ki Bahijja, ke dama tun kina ƙarama fitinanniya ce kika kasance. Muka yi dariya. Ina yariman naki? Ko ba haka kike kiransa ba ne? Na ƙarishe magana ina mai dubanta, ta ƙyalƙyale da dariya. Wallahi yana nan, ko jiya ma ya zo. Na yi murmushi. Ke dai ina ga kina gama secondary school ɗin nan za mu aurar da ke, domin ba ke son karatu. Kin ga Zahara da yake tana so, ban taɓa ganin ta ta kula wani ba. Bahijja ta yi dariya. Lallai kuma wallahi kada ka ga masoyan da suke son ta. Ita kuma ta ce wai tun da ta lura kana son karatu, to sai ta gama karatu sannan za ta yi aure. Ni ma dariya ne har muka je kemis ɗin nan muna kwasan hira ni da Bahijja, domin jininmu ya haɗu da ita ba kaɗan ba. Ba ta jin kunyan bani labarin samarikanta. Hiran gaba ɗaya akan yarintanta da yarimanta kawai muka ringa yi, abin da ya shafi zumunci ma sai da na sauke ta na bata magunguna ta miƙa wa goggo, saboda ba zan samu shiga ba. Lokacin ɗauko yara ya yi, na ja mota na harba titi ina mai ɗokin sake cin karo da Hafsat. Na yi fakin a ƙofar makarantar su Usman bayan na ɗauke su. Na yi makarantar su Zahara, su ne ba su tashi ba sai ƙarfe 2. Ɗalibai suka fara fitowa, sai na hangi Zahara da Hafsat sun jero. Hakan ne ya sa ni na fito daga motar na jingina tare da zuba mata idanu. Tafiya ce ake yin ta tamkar ba a son taka ƙasa. Hira suke yi tsakaninsu da Zahara, jefi jefi takan murmusa, wadda hakan ke ƙara mata kyau. Na rasa yanayin da nake shirin shiga ganin su, na kasa ɗauke idona daga kanta. Ganin da na yi Zahara na nuno inda nake ne yasa na yi saurin ɗauke kaina daga gare su game da sakin ajiyar zuciya. Ta gefen ido nake satar kallon su har suka ƙariso da sallama, sai anan ne suka sauke idon su a kaina, ni ma na sauke ido a kanta ina mai amsawa. Ta nuno ni tana dariya mai bayyana haƙora. La ya Ahmed. Ni ma dariya ne na ce Hafsat Beauty. Muka sanya dariya. Ta rufe fuska cike da kunya. Zahara ta ce ya Ahmed, baka sanar da ni ba, dama ashe kun haɗu a Facebook. Na dubi Zahara, sorry ƙanwata, na sha'afa ne, na so na sanar da ke amma na manta. Hafsat ta ce yayi kyau. Ta ɗan risina, ina yini? Cikin murmushi ni ma na amsa mata da lafiya lau Beauty, ya karatu? Ta ɗan rasayar da idanunta nan haɗe da kai. Ai baki kawai na sake ina dubanta. Ta ce gashi nan muna fama. Ya Ahmad? Na jinjina kaina, Allah ya taimaka. Ta yi murmushi tana mai duba na, ni ma kawai sai na maida mata da martanin murmushin. A hankali leɓɓanta ya motsa, na gane amin ta furta. Ta dafa kafaɗar Zahara, to ‘yar uwa, sai mun haɗu gobe, da Allah ki zo min da Facebook ɗin fa. Zahara ta ce insha Allahu, bye bye. Ta dube ni, to yayanmu, sai gobe. Na yi murmushi, okay Beauty, ki gaida gida. Ta yi dariya tana mai rufe fuskanta da hannayenta. Oh no, yaya Ahmad, dan Allah ka daina kira na hakan nan mana. Muka yi dariya gaba ɗaya. Na ce to ai ke kika laƙaba wa kanki, ko don kin san kina da kyau ne, oho. Ta yi gaba tana cewa gaskiya yayanmu ka sanya ni gaba ɗaya na ji kunya, to bye bye. Bata ƙara juyowa ba ta yi wajen motar su. Na yi dariya na buɗe motar na shiga. Zahara ta zauna a gaba, muka nufi gida. Zahara, ƙawarkin nan tana da kyau. Ta juyo ta dube ni cike da zargi, sai na yi saurin canza magana. Tana da mutunci, me yasa ba kwa ziyartar junanku? Ta yi murmushi tana duban titi. Ta gama ɗago inda na dosa, amma sai ta basar, bata nuna min komai ba. Ya kenan. Ka san Abba fa baya son yawan yawace yawacen nan fa zuwa gidan ƙawaye. Ita kuma ta taɓa zuwa wajen mu sau biyu, shine ta ga bana zuwa gidansu ta yi fushi ta ɗauke kafa har sai ran da na je. Na jinjina kaina ba tare da na ce mata uffan ba. Bayan na ɗauko Alhaji da la'asar, ina zaune a gaban shagon Idi muna hiran duniya tare da shi da wasu samarin unguwa. Motar Badamasi ta tsaya, ya fito ya ƙariso inda muke, aka gaggaisa, sannan ya zauna muka ci gaba da hira da shi. Idi ya gyara zamansa ya ci gaba, ai ko kaɗan kaɗan ma kuka gani, domin ni a nan na sha ɓata kuɗina.
In dai wajen kai wa Zinaru kuɗi ne, kai ba na ce ga yawan adadin da na kai mata ba, domin wallahi daidai da riba ta da nake samu sai na gutsurar mata nata kason. Amma tashi guda na ji ‘'yar kaza kaza ta zo mini da zancen banza, wai mahaifinta ya ce ta rabu da ni, me za ta yi da ni mai ƙaramin shago. To fa, ai ban san ya taɓo wa kansa, bai san ya taɓo wa kansa bala'i da masifa ba sai yayin da na je na same shi zaune a ƙofar gidansa. Kai kuma fa wai ubanta malami ne yake irin wannan tsiyar da ta'asar. Ai kuwa ina zuwa ina gaya muku, gabansa muka gaisa. Bayan mun gaisa ya ce bai gane waye ba. Na ce malam, ni ne baka gane ni ba, saurayin Zinaru, Idi mai ƙaramin shago. Har yanzu fa daga littafin Ahmadu kuke sauraron wannan labari, littafin da ya samu rubutowa daga Hajiya Rufaida Umar Ibrahim ta rubuto muku shi. To a ci gaba da labarinmu na Ahmadu, na zo ne baba domin a biya ni haƙƙina ko kuma a aura mini ita. Nan abokanansa da suke zaune suka fara kallon kallon har sai da alaramma ɗan Delu ya dube ni. Kai Idi, ka san da wa kake maganar kuwa? Duba da kyau, Malam Dalhatu ne fa. Ai na faɗa muku. Ƙeya ya juya, na ce ƙwarai kuwa. Na sani mana, alaramma ne mana, na sani ai. Nan na zayyano musu ƙarya da gaskiya, kai har sai da na yi da ƙarya ba kaɗan ba, kai har cewa na yi ma yana aiko ta tana karɓa masa sukari kyauta. Take jama'a kowa ya soma salati, aka fara mamaki. Malaminka kuwa tuni ya soma gumi, ya nuno ni da yatsa, ka ji tsoron Allah Idi, ka faɗi iyakar gaskiyarka. A haf sai kuma ya yi, domin na gama magana. Aka yi aka yi, na ce hakan aka yi, babu daɗi babu ragi. Malam ya taso kamar zai dake ni, nan na durƙusa ina neman afuwa, ina faɗin daga faɗan gaskiya shikenan sai kuma a ce za a hukunta ni, yanzu wannan ai yaudara ce aka mini. Kai na faɗa muku dai sai da malam da abokanansa suka haɗa mini 3,000 sannan na bar wajen. To wallahi duk budurwan da ta yaudare ni, ni ba zan bar ta ba, hakan sai na ci ubanta har ma da uwarta. To ni dai ba ruwana. Kun dai ji Idi mai shago, mai ƙaramin shago. Shikenan, ko kuma ta biya ni kuɗina ko kuma na ƙulla wa iyayenta shirin da ba za su fita ba. Nan fa wasu daga cikinmu suka yi ta ihu suna dariya, masu dariyan ciki na yi, ciki kuwa har da Badamasi. Daga mai cewa Idi ya yi daidai sai mai ƙara tunzura shi. Na dubi Idi a tsanake, yanzu kai yanzu kana gani a dole wai ka ci riba kenan Idi? Ashe kenan ba za ka iya haƙurin da na yi ba. Wallahi ‘yan mata 10 sun yaudare ni kuma babu wanda ban gafartawa ba. Idi ya riƙe baki. Lallai Amadu, ai kai dama daban kake, amma fa irinmu ai sai a yanda sai yadda ta yiwu kawai, domin ba za mu ƙyale ba. Lallai ka. Haka yake Amadu. Na jinjina kaina ina dariya kawai. To kai Amadu, kai ɗin ne ɗan gayu ne. Ka haɗu ta ko'ina, kana da kyau, kana zaton akwai macen da za ta ƙi ka ne ko kuma ta guje ka ka damu? Ai kai wannan ba matsalar ka bace, domin kanta ta yi wa in ta guje ka ma. Na ga fa ko 'yan matan unguwan nan ma so suke ka kula su, kai kuma ka ƙi. Kai akwai wata Maryam fa, yarinyar nan da ta zo ta same ni take tambaya ta wai ko dai kai kurma ne, domin bata taɓa ganin ka kana magana ba. Na riƙe haɓa jin abin da Abba yake faɗi. Su kuwa dariya suka sanya. Badamasi kuwa ya ce ai mutumin nawa akwai shan ƙamshi, ga kuma mata kamar me. Ni dai jin su kawai nake har suka ƙara zancen su, duk wani iskancin nan nasu suka gama. Sannan muka miƙe tare da Badamasi, a gefen motarsa muka tsaya, ya dube ni.
Kai Daddy fa ya buɗe mini wuta. Na zaro ido kaɗan. To fa, me kuma ka masa? Ko yanzu ma wasu Haidar ne suka je suka ja ka yawon ɗin? Ya shafi suman kansa yana murmushi. Eh to, hakan ne. Ita ce ma silar jawo maganar ɗin. Tun safe da na bar gida da su sai ƙarfe 3 na koma. Daddy ya san ni ɗin nan ba ma'aikaci ba ne, ballantana na ce aiki na je. Ya kira ni ya ce ina na je. Na rasa me zan ce masa. Ƙarshe dai na ce muna tare da su Haidar. Wallahi Ahmed, na sha faɗa matuƙa tun jiya. A baya ma Daddy dai baya ƙaunar mu'amalata da su, domin su banda shaye-shaye babu abin da suka sa a gaba sai neman mata. Babu abin da suka sanya a gaba. To yau ɗin ma dai kira na Haidar yayi wai dan Allah na zo ko da sau ɗaya ne. James ne ta jima bata ganni ba, hankalinta a tashe yake. Na ce ba zan je ba. Ya matsa mini dole ne sai na je. Na miƙe na je. Wallahi babu abin da ya shiga tsakaninmu da ita, sai dai ya hau so saƙiya abin da ba za a rasa ba. To shine daga nan kuma na mai da ita gida. To ashe lokacin da na mai da ita gida na shiga toilet, Daddy ya kira kuma ya ji muryar mace. Ina komawa kuma sai ya hau faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Kai har sai da ya yanke mini hukuncin na nemo matan aure nan da wata 2, idan ba haka ba kuwa zai zaɓa mini 'ya'yan abokanansa. Hankali na ne mugun tashi, raina ya ɓaci. Na dubi Badamasi. Ka bani kunya Badamasi, na yi zaton ka canza halinka, ka bar duk waɗancan abubuwa na saɓon Allah da kuke yi a baya tare da abokananka, ashe har yanzu still kana tare da su. Badamasi ya ce haba Ahmed, ka san dai bana shaye-shaye, neman matan nan ne kaɗai nake taɓawa. Na san da wannan, amma fa ina jin tun ba yau ba ka tabbatar mini shi ma ka tuba. Wai Badamasi, a zamanin nan ne me yake damun samarinmu na yanzu ne har suka ɗauki soyayyar banza a matsayin ita ce wayewa? Wallahi wallahi wannan ba wayewa ba ce, babban jahilci ne da duhun kai. Jahili ne kaɗai zai ɗauki iskanci wayewa. Wannan ba addini ba ce ko kusa, kuma bai kamata ba mutum kaga ya kasance baya tsoron Allah a duk inda yake. Saboda haka ne fa Allah ya sanya aure tsakanin namiji da mace, amma fa duk da haka mutane sai sun san sun saba masa. To wallahi ina so ka tuba, ka tuna za ka mutu, mutuwa za ta riske ka. Idan ta riske ka a yanayin da kake ciki, me za ka yi, me za ka ce? Daddy ya yi mini daidai da ya yanke wannan hukuncin gare ka. Ni wallahi yanzu ka bani kunya. Na tabbatar wa Daddy da yanzu Badamasi ya canza, ashe dai ba haka yake ba. Ka je ka rufe ni ne kawai. Allah ya kyauta. A zuciye na juya zan yi gida. Ya sha gabana, fuskansa a marairaice kamar zai kuka. Hannuna ya riko. Da Allah Ahmed, ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne kawai. Na rasa yadda zan yi da Jamila, ta sanya mini ƙahon zuƙa. Mace ce ita kuma shaiɗaniya ce. Ahmad, wallahi tun a baya babu abin da ya shiga tsakanina da ita sai wannan karon, amma insha Allahu na ɗauka maka alƙawari ba zan ƙara ba. Na dube shi domin tabbatar da furucinsa, sai na hango tsantsar iyakar gaskiyansa ne har zuciyarsa cikin kwanyar idanunsa ma haka. Sannan na gyaɗa kaina ina mai sakin ajiyar zuciya. Shikenan, Allah ya daɗa kiyayewa. Sai kuma a nan ne ya saki fuska. Amin, amma fa ka tayar min da hankalina. Ka san wallahi bana son na yi asaran amintaccen aboki amini irinka. Muka yi wa juna murmushi, muka koma wajen motarsa. Na labarta masa yadda muka yi da Hafsat. Ya dube ni haƙora a bayyane. Ashe dai ƙanwar mu ce, lallai abu zai mana armashi. Na ɗan tare gida, ban fahimce ka ba. Ya ɗan harare ne da wasa game da dukan kafaɗata. Haba mutumina, yau na san ka ai, yau na ganka. Ɗauke kaina kawai na yi ina mai murmushi. Daidai nan kuma Zahara ta fito sanye da hijabi, da alama aikinta aka yi. Ganinmu ne ya sa ta nufo inda muke, tana murmushi. Ta ɗan risina ta gaida Badamasi, ya amsa yana mai zolayarta. ‘Yar ƙauye, kina nan ashe? Ta ɗan harare shi tana mai narkar da fuska ta ce, gaskiya ya Badamasi, bana so wannan budurwan taka, ai ita ce ‘yar ƙauye. Muka yi dariya. Cikin dariya ya riƙe haɓa. La Zahara.
Haka kika koma ne au budurwata ɗin? To ba shakka zan sama miki miji ɗan ƙauye fituk irinki. Dariya kawai nake yi, ban sanya musu baki a hiran ba domin Zahara da Badamasi ba yau suka saba zaulayar juna ba. Na dube ta, ina zaki ne? Ta nuna mini kuɗin hannunta. Anti ce ta aike ni kantin Idi sayo mata kalanzir. Na ɗaure fuska, yanzu ke dan rashin hankali sai ki ratsa cikin maza haka ki shiga kanti? Miƙo kuɗin nan ki jira ni a nan. A sanye ta miƙo min kuɗin nan, na karɓa ba tare da na ƙara kallon Badamasi ba, saboda wani irin kallo da yake mini yana murmushi. Na dawo na miƙa mata, yauwa, shiga ki kai mata canjin, ga canjin. Ta karɓa ta yi ciki. Badamasi ya sanya dariya, kai mutumina, anya babu wata a ƙasa kuwa? Da sauri na kalle shi, kamar yaya fa? Ya ɗauke kansa cikin dariya ya ce, ko ‘'yar gida za a yi ne? A razane na dube shi, gaba gaba ɗaya sai na ɗauke wuta. Na rasa me ya janyo wa Badamasi wannan tunani, ko dai yau ya taɓa shaye-shaye ne a wajen abokan nasa? Da ƙyar na samo abin faɗa, amma yau dai ka shawo ta ko? Ya ƙyalle-ƙyalle da dariya har da jijjiga jijjiga kafaɗa, sannan ya ce, babu abin da na sha, gaskiya kenan. Kai baka hango dacewar ku da ita ba? Na ja ƙaramin tsaki, da Allah ka yi haƙuri kawai, kada ma ka ƙara tara irin wannan zancen, ni ma kada ka ƙara tarata da irin wannan zance. In baka labari, ina baka labarin Hafsat, kai kuma kana min wani shiririta. Haba dan Allah, please bar min batun nan. Me zan yi da Zahara wacce na gama ganin fitsari da kashinta? Na santa, mun zauna tare. Badamasi ya ce, to ai amini na, hakan shine daidai. Me Zahara, me laifin Zahara? To wallahi duk kyawun Zahara, duk kyawun da kake ji kana da shin nan matsayin kan nan ko, Zahara ta fi ka, don dai kawai kwalliya ce bata dame ta ba. Na ɗaga masa hannu, bar mini batun nan, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ina ni ina zama surikin mace irin Anti Amarya? Ko da yaushe fa Anti Amarya tana sanya mini ido ne akan ‘yarta, iris take jira kawai ta ci mini mutunci. Muka sanya dariya duka. Tana kwance akan gadonta, ta yi rigingine a lokacin da ta tsira wa hotonsa ido. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ita kuma tun da take bata taɓa ganin wadda farar ɗaya ya shiga ranta ba irin Ahmed. Babu macen da ba za ta yi alfahari da kasancewarta matar Ahmad ba. Ta limshe idanunta tana murmushi a yayin da idonta ya hasko mata sa'ad da yake dariya. Ahmad fari ne tas, fulanin asali sak, yana da dogon hanci daidai misali, ga gashin bakin sannan luf-luf gwanin kyau, sai kuma daradaran idanuwan sannan, ga dogon gashi na ido baƙi wuluk, daidai da hannunsa ma yana da gashi a kwance. Kai kai kai, ba ma a nan kaɗai ba, Allah ya yi Ahmad ya kasance kyakkyawa ne, yana da ɗabi'u masu kyau. A yadda Zahara take yawaita bata labarinsa da irin wahalan da yake sha a gidansu, tana yawan nuna mata zafin da take ji akan abin da ake yi wa Ahmad. Hafsat ta saki wani irin ajiyar zuciya, ta ƙara buɗe idanunta akan hoton Ahmad da ke wayarta. A fili ta ce, insha Allahu ni zan kasance farin cikinka, ni zan jiyar da kai daɗin rayuwa, ni zan mantar da kai baƙin ciki da ƙunci. Ba zan bari ko kaɗan ka shiga damuwa ba a rayuwa, ya Ahmad, ina son ka. A hankali ta kai bakinta jikin hotonsa da ke wayar ta sumbata, sannan ta ƙara kallo tana murmushi. Kiran da mahaifiyarta ta kwala mata ne yasa ta yi saurin jefar da wayan ƙasan filo gami da miƙewa. Tun sa'ad da muka yi maganar kasuwanci da Alhaji, ban ji ya ƙara ta da zancen ba. Shiru shiru har sai da aka yi sati babu labari, babu wadda, babu abin da ya shafi hakan, babu kuma abin da ya ɗaure min kai sai yadda gaba ɗaya idan na je gaishe shi yake amsawa a daƙile kamar baya so. Hakan ya sanya mini gaba ɗaya jikina ya sanyi ƙwarai. To wane laifi kuma na yi masa? Rannan dai ina cikin share-share a zaure na ɗaki na, na ji sallamar Mariya. Na ɗago ina mai amsawa, ta dube ni babu laifi fuskanta a ɗan sake, da yake dai ba kamar yadda ta saba yi min ba ne.
Ni ma dai sai na faɗaɗa fara'ata. A'a Mariya, yau ke ce a gidan? Ga mamaki na sai na ga ta murmusa. Eh wallahi Ahmad, kasancewa ba wani girma take gani na da shi ba, abin alheri ne ya kawo ni. Ni ma murmushi na yi mai bayyana haƙora. To masha Allahu, Allah ya tabbatar. Ta yi dariya tana mai shigewa ciki. Ai ya riga ya tabbatar ɗin ma. Na bi ta da kallo har cikin raina na ji sanyin yadda ta ɗan sake mini fuska. Na tattara sharan nan na wanke hannuna, sannan na faɗa na yi wanka. Sai da na shirya tsaf cikin riga da blue ɗin wandona na jeans, shi ma blue ne. Na sanya wa ɗakina makulli, sannan na nufi cikin gida. Lokacin kuwa 12:30 ne na rana. Abba yana gida, kasancewar rana ce ta hutu, Lahadi kenan. Da sallama na shige ɗaki. Yana zaune kan kafet da ke shimfiɗe a falon. Inna tana kusa da shi daga saman kujera tana girgiza ƙafanta, fuskanta cike da walwala, yayin da Mariya kuma ke kusa da shi a zaune. Sai kuma anti Amarya da take gefe, fuskan nan dai ba yabo ba fallasa. Sai kuma Zahara da suke gefe. Zahara, Abba da Mariya kaɗai su ne suka amsa sallaman nan da Zahara da Abba da Mariya. Shi ɗin ma fuskansa a ɗaure. Gwiwa na a sake na risina domin gaishe shi. Ya ɗauke kansa ya ci gaba da lissafin kuɗin da ke hannunsa. A gaban idanuna ya miƙa wa Mariya, gashi ki je, ita ko Kubura sai ta raka ki, amma fa ki zaɓi kayan da kike so masu kyau, domin a yanzu akwai katakwayen banza. Ta karɓa fuskanta cike da farin ciki fal. Nema murmushi kawai ne saboda na jiye mata daɗi sosai. Abba na gode, Allah ya ƙara rufin asiri, ya amsa yana murmushi. Inna ma ta shiga masa godiya. Anti Amarya ta ce, to Alhaji, ya batun siyayyar da na ce zan yi? Alhaji ya sanya hannu aljihu yana cewa, ho Jummai, akwai ki da gajin haƙuri wallahi, ai sai ki tsaya ki gani tukunna ko. Sai a sannan ne ta saki fuska tana dariya. Inna ta dube ni da wani irin kallo wadda na kasa gano fassarar kallon. Na ɗauke kaina na ƙara cewa, Abba ina yini? Ya dube ni fuskansa a ɗaure. Me kuma kake jira? Ina ce tun farko ka gaishe ni ne. Na shafi kaina na miƙe a sanyaye na fita. A sanyaye na jikina duk a mace. Na wuce da gami da dafe kaina. Kai wallahi na gaji da rayuwa haka. Ni fa namiji ne, ina da ƙarfin nema na, Allah ya bani. Ni kaina akan wani dalili ne zan tsaya sai wani ya bani ne ya ciyar da ni? Wata irin zuciya ne ta zo mini. Da ƙyar na danne na leƙa kicin ɗin domin ɗaukar kwano na. Nan ma dai na ga babu komai a cikinsa. Kamar zan sanya hannu a kai na rusa ihu saboda tun safe ban sa komai a bakina ba. Cike da takaici da zafin rai na fito daga gidan. Ina shirin fita kanti na jihon ɗin mota. Na juya muka haɗa ido da Badamasi. Ya ɗago min hannu. Tsayawa ne har sai da ya fakin ya dube ni ina zuwa. Na ɗan tsare na ɗan haɗa rai. Nan fa shago zan shiga. To shigo mana ka yi min rakiya. Dadi ne ya aike ni. Nan na ya mutsa fuska, yanzu fa nake ƙoƙarin karyawa, ban jima da tashi ba. Kai dai ka shigo, ba matsala. Na zagayo na shiga. Ya dube ni, ya aka yi ne kamar kana cikin damuwa ko? Na ƙaƙalo murmushin dole na ƙara jinjina kaina jikin kujerar mota. Kai dai kawai bari, amma rashin aikin nan ne ya soma damuna. Ka san me yake faruwa? Ya girgiza kansa. Sai ka faɗa. Na sanar da shi yadda muka yi da Alhaji tun wancan satin da kuma irin sauyin da na fuskanta tattare da shi. Ya yi shiru sai kuma ya ce, lamarin akwai ɗaure kai. To sai dai ka sanya komai a cikin ranka, da ka sanya komai a ranka, Allah yana nan zai shige mana gaba. To ba lallai hakan ne ya kasance hanyar samun ka ba. Na saki ajiyar zuciya. Haka ne Badamasi, ina samun aikin nan da kuma muhalli shine abin da zan fara nema. Zan soma neman muhalli na wani kaina, daga nan na nemi aure. Ko babu komai zan ɗan rage wani kewar abin da ke damuna akan zamana a ƙarƙashin Alhaji. Matansa suna juya ni. Magana ta gaskiya ya ishe ni. Ni ma dai yanzu Dadi ya ce dole na nemi aikin yi. Zai yi wa wani abokinsa da yake gidan rediyo magana, idan ya so sai ya tura ni. Ni fa wallahi bana son wahala. Na gyaɗa kaina a raina na ce lallai masu kuɗi ba su san wata abu wai ita wuyan neman aiki ba.
Ni da nake nema ido a rufe ban samu ba, sai gashi wai Badamasi da za a nema mishi ba ma shi zai nema ba, har yana zillewa. Lallai iyaye masu iyaye suna da rana. Badamasi dai Allah ya yo shi ne da gatansa, to mu ma Allah ya zame mana gata, amin. Na numfasa, Allah sarki. Ya juyo ya dube ni daidai sa'ad da danja ta tsaye da mu. Ya aka yi, mutumina? Na yi murmushi kawai game da girgiza kaina, babu komai. Gaskiya Badamasi ka dage, domin da a yi kiran da zaran an yi kiranka ka amsa, domin dan an yi kiranka ɗan mai kuɗi, da a kira ka ɗan mai kuɗi gara a kira ka mai kuɗin, kai ma ya zamana kana da naka sunan naka na daban. Ka cire ƙiuya, ka tsaya ka yi aiki, ka tsaya da ƙafarka. Shawari da zan baka, kada ka biye wa rayuwar gata wadda wai kake ganin kana da shi, ka sangartar da kanka koyaushe. Allah idan ya yi wa Daddy albarka, domin na lura ko kusa baya yarda da wannan rayuwar ta sangartar da yara. Matsalar Daddy ɗaya, baya yarda wani ya hukunta ko kuma ya ɓata wa ɗansa ko kuma ‘'yarsa rai ya ƙyale, matuƙar labarin ya je gare shi. To fa, ni dai cewa ne Allah ya kyauta. Badamasi ya ja motarsa ya fakin a Yahuza Plaza Suya Sport. Gaskiya ne, insha Allahu zan yi aiki da maganarka. Mu je ko? Na fito muka shiga, nama ya saya mana da yogurt sai kuma ruwa. Muka koma mota, sai da muka ci muka yi kat sannan ya ja muka yi gaba. Gidan da za mu je babu nisa. A nan ne ya yi kwana a wani tafkeken gida ya tsaya ya shiga. Honnu ya yi mai gadi ya buɗe. Baki na buɗe ina ƙarewa gidan kallo saboda haɗuwarsa. Fili ne babba sai ka ce na filin bol. Ya samu can gefe wata kusurwa rumfa ta fakin ya faka motarsa. Ya dube ni, ka san gidan su waye? Na girgiza kaina tare da na ce uffan ba. Ya ɗauke kansa yana dariya, gidan su Haidar ne, Daddy ne ya ce na zo. Zan amso saƙo ne a wajen babansa, sauko mu shiga. Na girgiza kai, je ka kawai ka fito. Ya ɗan harare ni, wallahi baka isa ba, da Allah ka sauko please. Yayyayi na ce ba zan shiga ba, har sai da ya yi fushi ya ce ya ƙyale ni. Sauka lafiya, ba zan je Haidar ya wulaƙanta ni ba. Na faɗi haka gami da tura ƙofa ɗaya in gyara zamana, ina mai da kallo na wani wuri ina duba Facebook, wadda na samu message har guda uku daga mutane daban-daban, ciki har da Hafsat. Ban bi ta kan kowa ba, ban bi sauran ba, na buɗe nata. Sallama ce da gaisuwa sai kuma tambayar lafiyata. Na aika mata da reply, wa alaiki salam ƙanwata, lafiya alhamdulillah, ke ma ya kike? Kasancewar bata online yasa ban sa ran ganin reply ba. Na buɗe ɗayan saƙon, saƙo ne daga Bukar, shi ma dai gaisuwa ce, na maida masa da amsa. Glass ɗin motar nan aka ƙwanƙwasa, wadda hakan ya sa na ɗago kaina. Haidar ne yana wani murmushi, ni ma na maida masa da martani, sannan na sauke glass ɗin nan gami da miƙa masa hannu. Salamu alaikum. Cikin dariya ya amsa mini ya ƙara cewa, haba abokina, mene yayi zafi haka da ka kasa shigowa gidanmu? Ya ce a ce komai abin da ya faru ya wuce, shekaru fa sun ja, sai a manta rayuwar baya. Muka yi dariya, ya buɗe min motar yana cewa, don Allah ka zo mu shiga ciki. Dole na fito na rufe motar ɗin muka jera ciki. Lallai fa na yarda Haidar ya canza tunda har ya iya fitowa da kansa taron baƙo. Tsaki kawai na yi. Da muka shiga gidan kuwa ba abin da na gani sai dai in ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai azurta wadda ya so a lokacin da kuma ya so. Godiya ta tabbata a gare shi wadda ya hore wa bayansa ni'ima da rahamarsa. Kirarin da na yi wa Ubangiji kenan a sa'ad da na ganni a wani haɗaɗɗen falo babba. Daga can wani loko kuwa wani dining table ne, sai kuma tsakiyar falon da aka yi wani irin dogon bene mai faɗi inda zai sada ka da sama. Daga falon kuma kana ɗaga kai kana hangen hanyoyin da suke daga sama. Na yi zaton a nan ne falon da falo ɗaya ne, sai na ga mun bi wata hanya daga can kusa kuma da dining area. A nan ne sai na ga Haidar ya buɗe wata ƙofa. Wani beni ne da na daban da na ƙara gani. Muka sake haurawa, ya buɗe ƙofar yana cewa, shigo mana. Na shiga da sallama. Ɗakin sanyi ne ƙwarai da ya ratsa ni ba kaɗan ba.
Hakan ne ya sa ni na yi ƙauyanci, saboda na saba jin hakan a motan Alhaji da sanyi da wani waye. Ban yi ƙauyanci ba idan na hau ko kuma idan mun je gidan su Badamasi ko motarsa. Wani dattijo ne yake zaune akan kujera, sai kuma wata hajiya wacce ba na tantama su ne iyayen Haidar zaune kusa da shi. Daga can gefen dattijon mutumin nan nawa ne yake nan a zaune, suna kwasar hira da dariya. Shigowar mu ce ta katse musu, gaba ɗaya suka kalle ni, duk sai na ji kunya ta kama ni wallahi. Da ƙyar na iya ƙarisawa na durƙusa gefen Badamasi ina mai gaishe su cike da girmamawa. Suka amsa min. Fuskan dattijon nan a sake wadda ko ba a faɗa ba shine Alhaji Musa, uba ga Aliyu Haidar. Alhaji Musa ya dube ni da kyau ya ce, "Kai ne mai gadin mota?" Suka yi dariya yayin da na sunkuyar da kaina ina mai murmushi kawai. Alhaji Musa ya ci gaba da cewa, "A'a, to idan bacin gadin mota, idan ba gadin mota kake yi ba, ka ki shigowa gida? Haba ɗana." Na girgiza kaina na murmusa kawai, "Babu komai, Abba." Da alama ya ji daɗin yadda na yi kiransa, ya yi murmushi ya mai da dubansa ga Haidar. "To ka je ɗakina ka ɗauko min envelope a cikin jakata ta ofis." Haidar ya miƙe hanyar wani korido da na gani ya na bi bayansa da kallo. Raina na ce, "Taɓe, kamar mutumin arziki idan yana gaban iyayensa." Maganar abban Haidar ta katse min tunani. Ba da masiya aka yi ban san wannan ba. Shi ma abokinku ne? Cikin ladabi ya ce, "Eh, tare muka yi karatu da shi." Ya jinjina kai yana ƙara duba na. "Kaga kuwa shi bai yi kama da takadirai irin ku ba." Muka yi dariya gaba ɗayanmu. Daidai nan Haidar ya dawo riƙe da envelope ɗin na ya miƙa wa abbansa, ya karɓa ya ba wa Badamasi. "To gashi, za mu yi waya da shi." Ya karɓa, muka miƙe muna yi musu sallama. Abba ya zaro kuɗi har 10,000 ya miƙo wa Badamasi ya ce, "To gashi, kai da abokin naku sai ku ɗan wani abin." Cike da jin nauyi ya ƙi karɓa, sai da Abba ya ce, "Kai, ku ji min yaron banza, ni da Tukur ba ɗaya bane da zan baka abu ka ƙi karɓa." Hakan yasa ya karɓa yana mai dariya. Godiya muka yi masa sannan muka fito. A ƙofar gidan ma sai da muka ƙara tsayuwa da Haidar. Ya dube ni ya ce, "Abokina, ina fatan zumuncinmu zai ɗore daga haka." Na yi dariya na ce, "Insha Allahu." Badamasi ya dafe kuncinsa biyu ya ce, "Amma fa ka kula kada ka sha mari fa a hannun Ahmed, domin fa hannun Ahmad kamar ƙarfe take." Muka ƙyalƙyale da dariya. Na yi ƙaramin tsaki, "Amma kai dai wallahi ɗan iska ne." Badamasi ya haɗa hannayensa waje ɗaya. "Afuwa dai, afuwa." Muka ƙara sa dariya. Haidar ya dubi Badamasi, "Kai, mutumiyar taka fa ba ta garin nan fa." Jin hakan ya sa na matsa na ba su waje na shiga mota. Ban san dai mai suka tattauna ba, sai dai kawai na ga Badamasi ya buɗe ya shigo. Muka ƙara yin sallama da Haidar sannan ya tafi ya yi ribas muka tafi. A ƙofar gidanmu ne yake ya faka lokacin da daidai da fitowar ya Usman daga gidan. "To yaushe kuma ya Usman ya iso?" Na tambaye kaina. Abinda Badamasi ya tambaye ni kenan, "Yaushe yayan nan naku ya dawo ne?" Daidai nan ya Usman ya watsa mini wani mugun kallo, raina ya ɓaci, sannan ya kaɗa kai ya hau mota ya yi gaba. Na yi murmushi mai ƙarfin hali, mai hali dai baya canza halinsa. Na dubi Badamasi, ni kaina ban san da zuwansa ba. Shikenan, sai mun sake haɗuwa ko? Daga faɗin hakan nan na murɗa ƙofar mota. Ya ce, "Dakata mana da Allah, tsaya mana, ga fa kyautar abban." Ya miƙo mini dubunnan nan, na karɓa na fito. Muka yi sallama ya ja ya tafi. Jikina a sanye na shige cikin gidan. Lokacin ƙarfe 2 ta kusa. Kai tsaye na nufi, na ɗauro alwala, na nufi masallaci na tada sallah. Ina idarwa kuwa na nufi gidan. A tsakar gidan na yi sallama. Anti Amarya ta dube ni tana yatsa na fuska, ta nuno ne da ɗan yatsa. "Kai dai wallahi Amadu baka ji daɗin rayuwarka ba, a ce ka mai da kanka ɗan maula, tir da halinka wallahi. Amma Safiya ta yi asaran haihuwa wallahi, ta yi asaran haihuwa da gashin mara. Raina idan ya yi dubu ya ɓaci wallahi. Ban san lokacin da ma na ɗago da jajayen idanuwa na ba na watsa mata wani mugun kallo. Ƙirjina har dukan uku uku yake dan ɓacin rai. Dafe ƙirji ta yi ta zaro ido. "Au Amadu, ni kake ma irin wannan kallon?
Eh, lalle ba ƙarya aka yi ba, abokanan nan naka 'yan shaye-shaye ne, babu tantama sun koya maka. Nan na sake ɗago kallo na kyalle ta, oh, to nan gaban ma duka na za ka yi. Na rintsa idona na buɗe, Zahara na ji ta ce, haba anti, wani irin abu ne, meye ne ya yi miki haka? Ai sai ta kai wa bakinta duka. Zahara ta durƙusa ta sanya kuka, na sunkuya na kasa jurewa, na fice da sauri na yi ɗaki na bayan na datse ƙofar da makulli. Ni dai ba zan iya jin kukan Zahara ba. Nan shine ƙarshen littafi na ɗaya, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance daga littafin labarin Amadu. Sai ku kasance da ni mu haɗu a ci gaba don jin yadda za ta kaya a littafin Rufaida Umar Ibrahim, littafin da ta yi wa laƙabi da Amadu. Sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Fatan alkhairi, na yi muku barka da Juma'a, a huta lafiya.